Amadu, littafi na huɗu, littafin Rufaida Umar Ibrahim. Bayan kuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya, kada fa ku manta a yadda suka tsaya. To, bayan rabuwarmu da Badamasi ne na dawo gida, a zaure muka ci karo da Zahara sanye take da hijabi. Muka yi wa juna murmushi, sai kuma na ɗan jingina da gefe. Ita ma ta jingina gefen kanta da bango. Islamiya ko? Na ƙura mata idanu na dube ta. Kafin na ce, Zahara, me yake damun ki ne? Please, kin bi kin rame gaba ɗaya kamar ba ke ba. Ko yaushe a sanye fa kike. Haba da Allah, wannan ita ce ƙanwata da na sani kuwa? Ta dube ni da alamar sanyi a idanunta, shiru bata ce mini komai ba, sai kuma kawai dukar da kanta da ta yi. Jikina ne ya bani akwai wani damuwa, tun da dai har gashi bata iya ɓoyewa ba. Na ɗan matso kusa da ita a hankali na ambaci sunanta a karo na biyu, Zahara. Na'am, idan har kin yarda da ni kuma ni yayanki ne mai ƙaunar ki wadda bai son damuwar ki, to ki sanar da ni me yake faruwa da ke a kwanakin nan, ko na miki wani laifi ne? Ta girgiza kai bata ce uffan ba. Na ji babu daɗi a hakan, na haɗe raina, shi yasa shikenan kina iya tafiya tunda ba za ki iya faɗa mini ba. Sai kuma na ga ta gota za ta tafi, da sauri na riko hannunta, ta juyo a razane da ganin hawaye akan fuskanta. Razana na nema. Kafin na yi magana muka ji salatin anti amarya daga bayana. Na saki hannun Zahara na juyo ina duban ta, gaba ɗaya a zato na hannun da na riƙe ne shine dalilin razanar ta, ashe rabon na ji abin da zai hargitsa min tunani ne. Wato ɗan banzan yaron nan munafuki, wannan hali na uwarka ne shine ka gado ko? Ba shakka bayan ka gama asirce mini ya ta ce nan duniya kai take so, ashe burinka kawai ka lalata min ya ne? To wallahi kayi kaɗan, kayi da yar halak, kuma zan yi maka gargaɗi, babu kai babu Zahara. Idan na ƙara ganin ku tare, wallahi sai na haɗa maka tuggun da har ka bar duniya ba za ka mance da ni ba. Ta juya za ta tafi, ga Zahara idan ta cike da hawaye tana mata masifa. Zahara kuwa tuni ta firgita, kafin ta ce wani abu da gudu Zahara ta fice daga gidan, ta gallara mini wani mugun harara, ɗan iska mara mutunci, dangin matsafa. Ta ja tsaki ta bar wajen. Kaina ya mugun ɗaurewa, na kasa tunanin komai, jiri ne yake ɗiba ta. Da ƙyar na iya samu na dafa ƙofar ɗakin na shige, a ƙasa na zauna bayan na yarda jakan takarduna a ƙofar ɗakin ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kalaman anti suke nufi? Ta ce nan duniya Zahara ta ce ni take so. Kamar yaya? Wani salon makirci ne ko kuwa me? Zahara sona take yi? Anya haka ne? Wata zuciyar ta tabbatar mini wannan kawai faɗi take, faɗa anti take idan kawai ta ƙulla min sharri. To amma ai Zahara shiru ta yi, ƙarshe ma gudu ta yi daga gidan. Wai me hakan ke nufi? Anti ma idan har hakan ne, haka ne Zahara tana so na, babu shakka a cikin hatsari nake. Na rintsa idona na ƙara dafa kaina da ke sarawa ta ƙaru. A hankali na shiga tuno yadda abubuwa suke ta kasancewa tun sa'ad da muka fara soyayya da Hafsat, da yadda kuma Zahara ta ɗaure mana fuska, har kuma na tuno son da Hafsat ke sanar da ni Zahara ta bar kula ta a makaranta, ko sallama ta mata ba ta amsawa, da yadda ta daina sakar mini fuska ba kamar a baya ba. Ya salam, shine furucin da na iya yi a wannan lokaci. Fata na kada hakan ta tabbata, domin kuwa muddin hakan ya kasance na shiga babban matsala. Na tuno sa'ad da na ce mata hira zan je, hakan na ga ta ɗaure fuska da yadda ko kallo na ba ta sanyi. Kai, abubuwa dai barkatai da suka wuce suka ƙara tabbatar min da zargina. Yaya zan yi ni Ahmadu, ni Ahmad, idan wannan maganar ta fito? Allah shaida ba zan ƙi Zahara ba, kuma ba zan ji tsanarta a raina kamar yadda bana mata so na aure ba bayan na zumunci. Ya zama dole na yi azamar tinkarar Abba da batun Hafsat kamar yadda muka yi da babanta. Ya mini izinin na turo magabata na idan har da gaske nake ina son ‘yarsa. Na miƙe a hankali na faɗa toilet domin watsa ruwa. Har lokacin ina cike da mamakin Zahara a yadda ta iya danne komai gefe guda kuma a matsayinta da tausayinta da nake ji ƙwarai. Lallai Zahara tana da wahalalliyar soyayya. Ina ma a ce zan iya barin Hafsat na so Zahara ko don halaccin da ta min. Ina ma zan iya biyanta ta hanyar aurenta, sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne, musamman idan na hangi tarin matsalolin da suke cikin wannan al'amari in dai aka ce zai tabbata. Wajen 5:30 ina zaune can wajen baba mai gadi yana ta hira da wasu dattijai biyu, su ma aikin gadi suke, hankali ko kusa baya tare da su.
Kalle-kalle kawai suke yi, kalle-kalle nake a zahiri sai ka rantse da Allah abin da nake kalla. Amma fa a baɗi ne hankalin nan nawa ya riga tunanin jarabar da zan faɗa. Cike nake da damuwa, tausayin Zahara faral a zuciyata, gefe guda kuma ina mai baƙin cikin yadda ta tsinci kanta da sona, alhalin ni ɗin nan ba na jin zan ƙaunace ta. Maganar Baba Mai Gadi ne ta katse ni. Ahmadu, wai lafiya kake ko? Shiru na yi. Baba Mai Gadi, ina murmushin yaƙe, babu komai. Yayi yar dariya sannan ya juyo suka ci gaba da hiransu. Na hango Zahara kanta a duƙe sun taso daga makaranta za ta shiga gida, na bita da kallo har ta shige, sannan na ɗauke kaina cike da tausayinta. Gaba ɗaya tara mai ji ne kamar na tashi na je na kwantar mata da hankali da sanyayen kalamai, sai dai ko kusa ba zan so hakan ba. Na yanke yin sa nesa nesa daga Zahara, yanzu zan fara yi. Kwana 2 da yin hakan kuwa na kasa kwanciyar hankali, abin nan ya dame ni ƙwarai. Na yanke tunkarar Abba da batun Hafsat. Nan ne na same shi zaune a falo shi kaɗai yana kallo. Na yi sallama ya shiga ya amsa mini, na shiga na amsa mini yana mai duban fuska na a sake, ni ma na ɗan sake fuskata. Duk da ƙoƙarin da nake na danne damuwata na ƙarasa. Na zauna akan kujerar da yake kusa da shi yana murmushi ya ce, ya aka yi ne Ahmad? Na dukar da kaina cike da ladabi na ce, Abba, dama maganar da muka yi akan kace na nemo matar aure, yanzu na samu, yanzu haka ma iyayenta sun ce na turo magabata na. Abba ya tashi daga kishingidar da yana mai washe baki, kai madalla, haka nake son ji. Ita yarinyar a ina take? Na ji sanyi a raina, na ƙara dukar da kaina ina mai jin nauyinsa. Hafsat ce, ƙawar Zahara ce, yar gidan Alhaji Rabi'u Zango. Abba ya ce, a lallai kuwa ka je gidan karamci da mutunci, to za mu yi magana da yaya kawo Murtala, idan ya so sai a yanke ranar da za ya kamata a je, sai a sa mana ranar a sanar musu ko. Na yi murmushi na ɗan gyaɗa kaina kaɗan, sannan ya ce shi kenan, Allah ya sa za ta zame maka mace ta gari. A ciki na amsa sannan na miƙe na tafi. Wani farin ciki ne ya mamaye min zuciyata, sai yanzu hankali na ya kwanta. Wayata na sura na kira Hafsat, ringin biyu ta ɗauka ne ina mai yin sallama. Amin wa alaiki salam beauty na, ya garin? A shagwabance ta ce, haba my heart, kai ma fa ka san gari ya mini zafi yau fa, gabana gaba ɗaya gabana ne yake faɗuwa, baka kira ni ba. Na yi maka magana ta WhatsApp baka bani amsa ba, na sani ko isar ka ban yi ba ko na dame ka. Na ɗan buɗe baki kaɗan, haba my beauty na, wani iri ne na gaji da ke, sorry, yau gaba ɗaya ne bana jin daɗi, amma yanzu garau nake, alhamdulillah. Ta yi murmushi mai sauti, Allah sarki my heart, Allah ya ƙara maka kwanciyar hankali. Amin beauty na, kin shirya jin wani daddaɗan labari? Ta tare ni da sauri, ƙwarai kuwa my heart. Na yi ‘yar dariya kaɗan, to shikenan, kin ce kina so na? Ta shagwabanci murya, haba my heart, ai faɗan haka ma kamar rage matsayin son ka ne wallahi, son da nake maka ya wuce tunaninka, amma fa don faranta maka zan faɗa, I love you, I love you and I love you. Na san dai hakan yayi. Na sanya dariya, ita ma ta shiga taya ni dariya. Beauty na, kada ki fasa mini haka kai fa, kada ki sa na zo yanzu. Sai dariya, har ka bani kunya, haba wallahi gashi ma ina rufe fuska da tafin hannu, na ɗan limsi idanuna ina murmushi. Ashe kenan ba za ki iya sauraron labarin ba. Zan iya mana. Ok to na buɗe fuska na. Na buɗe, yau na je mun yi magana da Abba, za a turo nema mini aurenki. Don Allah da gaske? Na yi murmushi, gaskiyar kenan beauty na. Allah kuwa, Allah ya kusa mallaka mini ke. Ta yi dariya, Allah ya tabbatar mana da alheri. Na ji daɗin labarin nan. Haka muka ci gaba da hiran soyayya kamar ba za mu rabu ba. Ƙarshe dai bacci ne ya so cin ƙarfi na, na yi sallama da ita. Da safe kuwa da yake ni zan kai su Zahara makaranta, kasancewar Hassan ya je ƙauyensu da sauri ɗaurin aure. Ahmed, Ahmed, na ji muryan Usman ƙarami yana kiranta, yana ta kwala mini kira. Lokacin kuwa ina tsayawa ina zura jallabiya ne. Ya aka yi Usman? Gani nan, ka yi sauri mana, za ka sa mu yi latti fa. Na girgiza kaina, sam yaran gidan nan ba su da tarbiya mai kyau, laifin duk na iyayensu ne. Amma hakan yaran nan ke kiran suna na gatsau. Zahara ce kaɗai take iya kirana da yaya Ahmad. Allah sarki Zahara, na faɗi haka a raina, sai kuma na kau da kai da tunani na fito na dube shi. Shigan gurin Abba ka amso min makullin motar. Ya tura baki yana gunguni, a haka ya tafi. Na yi murmushin ta kai sai na juya na fito, ina mamakin yaran nan, yaran anti. Ko kusa Abu bai sa an mata ba, dukkanin su babu macen arziki. Zahara Da su Salihu suna tsaye a wajen motar. Tana nan na ƙariso tana ƙarisa masa homework da take tsaye. Na zuba mata ido, bata koyar da ta ɗago kanta ba, ballantana na sa ran za ta dube ni. Zan yi magana muryan Usman ƙarami ta katse ni. Gashi na karɓa na buɗe. Yau dai gidan baya ta zauna, ban ce mata ƙala ba. Ƙanninta dama in har ni ne zan tuƙa to gidan baya suke zama, wai ai idan Hassan ne shi ma a baya suke zama. Gaba ɗaya tun farko Zahara ke nuna musu ni ɗin ɗan uwansu ne, kada su mai da ni direba, sai kuma gashi da kanta ita ma ta zaɓi gidan baya akan gaba. Na tsaya ban tafi ba, ina mai dubanta ta madubi. Na lura daga mun haɗa ido sai ta ɗauke kai, ƙarshe dai sai ta daure ta ɗaure fuska ta motsa fito ta shigo gidan gaba. Murmushi kawai ne na ja motan bayan na sauke yaran makarantar na a nasu. Shiru kawai na sai labaran duniya ta da ke tashi a rediyon. Na sanya hannu na kashe. Zahara, na kira sunanta, bata kalle ni ba, ta amsa mini, na'am. Ina so ki min ƙarin bayani akan abin da anti ta faɗa jiya. Ta ce kina so na, da gaske ne? Na ƙarashe ina dubanta, ta ɗauke kanta, murya na rawa ta ce a'a. Na gane ba ta son ba da kanta ne, sai na ji na ƙara tausaya mata, na share zancen da cewa shikenan, dama na lura kina ɓoye min wani abu ne Zahara. Shiru ta yi bata bani amsa ba, a kanta na ƙasa. Na dai gane ba ta son zancen ne, mai yiwuwa zuciyarta ce ba daɗi. Muka isa babu wanda ya ƙara magana. Ina fakawa ta rataye jakarta da sauri ta fita. Na bi ta da kallo har ta shige, sannan na kwantar da kaina jikin kujera. Sai da na rasa kalar tunanin da zan yi, kawai na rasa yadda zan yi. Kwankwasa gilas ɗin da na je ana yi ne na ɗan firgita. Na duba na ga na ɗago kaina waje, Hafsat ce ta sakar min murmushi, ta ɗaga min hannu. Na gyara zamana, nema na mata magana ina murmusa. Daga haka ta shige makaranta. Na bi ta da kallon so, sannan na maida hankalina na tashi motar na ƙara gaba, raina fari sol. Ina sauraron waƙar nan ta Masoyiya Ke Cetawa a raina. Haka na kai Abba can gida na ajiye shi, ya shiga gida har wajen goggonsa suka gaisa, ya tambayi lafiyarta. Daga nan kuma ya dube ni, je ka kira mini iyayen naka. Na miƙe a ladabce na isa shashin su Kawo Murtala, na sanar da su goggo na neman su. Gaba ɗaya suka je banda Kawo Lawal, domin shi baya gidan, yana kasuwa bai dawo ba. Abba ya dube ni, ai sai ka ɗauko ƙannin naka, ni kuma na koma. Na amsa cike da ladabi, sannan na bar gidan, zuciyata cike fal da farin ciki, na san komai ya kusa yankewa. Wayata ta yi ƙara, na ɗauka, ba da masu ne ya ce kana ina ne? Na yi murmushi ina mai miƙewa daga ƙofar gidan. Kai dai bari kawai, labari kawai, kana ofis ne? Iya dariya, a ana da gida yanzu dai nake shirin zuwa wajenka. Ok, to sai ka zo mu je makarantar su Zahara tare ko? Ok. Na tashi mota na nufi ƙofar gidan su Badamasi. Hon biyu na masa, ba jimawa kuwa sai gashi ya fito, ya buɗe shi ma ya shiga baya ya shiga kai. Bayan gaisuwa ina murmushi na ce kai da labari fa. Ya dube ni, haba dai. Na jinjina kaina, na labarta masa yadda muka yi da Zahara da kuma batun auren nan da Hafsat da za a yi. Na ƙara da cewa a gaskiya ina matuƙar tausaya wa Zahara, wallahi inda zan iya ɗaukar soyayyar da nake wa Hafsat na mai da shi kan Zahara da na, amma ɗan uwa na riga na yi nisan da ba zan ji kira akan Hafsat ba. I love her a lot. Ba da ma sai girgiza kai, Allah sarki Zahara, dama wallahi ni na jima ina zargin yarinyar nan san ka take, amma na lura kai ne baka gane haka ba. Yanzu Ahmad, ba za ka iya tallafar rayuwar yar uwanka ka aure ta ba? Na yi ajiyar zuciya ina murmushin takaici, dan uwana kenan. Da a ce tun farko abin da kake hange mai yiwuwa ne da na amince, inda a ce ya tsaya a sadaukarwa ne kawai zan iya ƙoƙartawa, duk da na san mai wuya ne, amma baka hango mini tarin matsalan da ke gaba. Na sanar da kai fa ta hanyar da na ji maganar, ko daga nan baki fuskanci matsalar ba ne ba da ma sai jinjina kai, gaskiya ne wannan. Kai lamarin akwai tausayi wallahi. Allah ya zaɓa mata miji na gari. To amin dai. Muka iso makarantar su Usman Karami, ina shiga na ɗauko su, sannan muka ƙarisa makarantar su Zahara. Suna tsaye tare da Hafsat. Na fasa kai na ƙarisa na faka setin su. Zahara ta ɗauke kanta, fuska a ɗaure. Na lura ko wanda ke gaban motar ma bata lura da shi ba. Da masu cikin raɗa ya ce ka kula fa please, kada ka ɓata mata rai. Na gyaɗa kai kaina. Hafsat ta buɗe wa Zahara gidan gaba. Shiga ƙanwarmu, sai in ɓalla ki, wai sai dai in lallaɓa ki domin sai a hankali. Sai kuma suka gaba da masu kunya ta kama Hafsat saboda furucinta.
Zahara ta ɗan saki fuskanta. Ina yini ya Badamasi? Ya murmushi shi ma. Lafiya lau kanwar mu. Ta yi murmushi kawai ta buɗe mata gidan baya ta shiga. Ina son yi wa Hafsat magana kuma ina gudun Zahara kada ranta ya sosu saboda kunya. Wani abu ne ya kamata na rage mata zafi, ba wai don na ƙara mata ba. Badamasi ya amsa gaisuwar da Hafsat ke masa, yana zolayar ta. Amarya kenan, ashe kina da baki. Ta yi dariya tana rufe fuskanta. Ban san tare kuke ba. Ya jinjina kansa. Hakan kuwa? Na ɗan dube ta na sakar mata murmushi. Da a ce ta fi so a tare, ta fi so mu kasance tare, sai mu yi waya. To ki gaida min da Nur ɗin da magana da mama da Faruk. Ta gyaɗa kai lokacin da take ɗago mana hannu. Okay mai. Sai kuma ta tuno a harabar school take, ta yi shiru ta wasake ta watsar da zancen da duban Zahara. To sai next week ko kuma ki kula da kanki ƙawalli. Zahara ta ɗaga mata hannu, ita ma na lura da yanayin fuskanta bata nuna wata alama ba ɓacin rai. Na sauke su, na sauke ajiyar zuciya a raina, na ce ta daure, ta daure fa kenan. Na ja muka tafi a mota, yaran nan suna ta hira da Badamasi, duk da cewa shine yake jan su, ni kuwa ban sanya musu baki ba. Haka madan ɗin kamewa kawai ta yi tamkar me. Allah sarki. Na ci gaba da karanta, ta ci gaba da karanta wani novel da ke hannunta har muka je suka sauka. Muka dubi juna da Badamasi ya ce, Zahara, na lura ko kallon ka ba ta sanyi. Na ɗaure fuska. To me ruwana a ciki? Ni fa hakan zai fi mini wallahi. Sai dai kuwa ka san me, sai ka faɗa. Na so a ce ko gaisuwa ne ta mutuncin nan irin yadda muka saba mun ci gaba da gudanar da shi, amma ta daina wannan ɗin ma. Badamasi ce, wallahi Ahmad, tana matuƙar ƙaunar ka. Kai ne fa na fi ji nake ina ma ita ɗin zaka aura. Na dakatar da shi lokacin da nake ƙara ɗaure fuska. Please da Allah kada mala'ikun amin su amsa. Yayi dariya. Lallai ma, to Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Na saki fuska. Yauwa, amin, ko kaifa. Amma fa ina zan iya da masifar anti amarya? Muka yi dariya. Lallai kam haka ta kasance kuwa. Bayan kwanaki 2 Abba ya ce na sanar da cewa za su je ranar Juma'a. Da ƙyar na iya danne farin ciki na a gaban Abba na fito. Allah Allah nake yi yamma ta yi na samu ziyartar Hafsat domin na fi son mu yi maganar ido da ido. Na fito ne na nufi gidan Anti Aisha, tana zaune tare da 'yan uwan mijinta da suka zo. Bayan sun gaisa, ta gaisa da su ne ta dube ni, ganin yanayin fuska ta sa ta yi murmushi. Shiga ciki Ahmad, na zuwa. Na shige na zauna a ƙasan ledar ɗakin saboda kujerun nan sai a hankali, duk sun lalace sun gaji da wahala. Na shiga na ƙarewa ɗakin kallo. Kwana 2 da ban zo ba gaba ɗaya ya ƙara lalacewa. Tausayin ta ya ƙara kama ni, ina mai burin Allah ya azurta ni in kyautata ma antina. Daga ƙarshe na ciro wayata na kunna. Hafsat tana online. Na yi murmushi. Sarauniyar kyawawa kenan. Na aika mata, ta aiko da ɗan wani gwaigwai mai murmushi a idonsa, zanen had ne. Sarkin kyawawa na Hafsat, kawo ni lafiya. Na ji sanyi a raina da maganar ta. Lafiya lau my beauty, ya gidan? Alhamdulillah my heart. Ina aminiyata? Sai lokacin na tuno da Zahara. Gaba ɗaya kwanakin nan ban ƙara sa ta a idona ba, da yake yau ɗin ma ba ni na kai su makaranta ba. Hassan mai gashi kuma har sun dawo ba mu haɗu ba. Tana nan lafiya. Iye, ya kan nata, ya daina ciwo ne? Da ɗan dakata. Ashe kuma ba ta da lafiya. Na yi shiru har ta ƙara aikowa. Hello, hi, ina jinki. Da sauƙi alhamdulillah. Ni ma yau za ni taɗi da ƙawarki. Ta sanyo aljani mai zare idanun nan mai kuka. Haba my heart, tun kafin ka mallake ni har ka tanadar min da kishiya, to ni na bar mata kai. Ha ha ha, sorry beauty, wasa nake miki fa. Ai ke kaɗai nake so da gaske sosai ma. An jima insha Allahu zaki tabbatar da hakan. To Allah ya nuna mana. Maganar Umma ƙanwar mijin anti Aisha ne ya katse ni. To Ahmad, mun wuce. Na ɗaga murya. Okay Umma, a gaida gida. Anti ta yi musu rakiya sannan ta da ta zauna tana fuskanta ta. Na gyara zama sosai ina murmushi. Anti, ina ne? Ta amsa, lafiya lau. Daga nan ya gidan naku? Suna lafiya. Ta ƙara duba na cike da murmushi mai bayyana haƙora. Yau dai na lura kana cikin farin ciki da nishaɗi Ahmed, me ya faru ne? Na ɗan yi dariya na ɗaga kaina kaɗan ina mai shafa sumata. Antina kenan wallahi. Na sanar da ita yadda muka yi da Abba, ta yi dariyan farin ciki. Madalla, abu ya yi kyau. Allah ya tabbatar mana da alherinsa. Ka sanar da 'yan Ka sanar da 'yan gida can ne? Na girgiza kai. Anti, ai ke za ki sanar musu idan an sanya. Ta yi dariya. Shikenan, Allah ya sa a yi da mu. Na amsa da amin. Mun jima muna hira. Da la'asar kuwa ne mata sallama na bar gidan. Ana idar da sallan mangariba na nufi gidan su Hafsat. Bayan na ɗau wanka, motar Abba na ɗauka da yake makullin yana guri na, na nufi unguwar su Hafsat a Hotoro. Ina isa ko wani kira wayanta. Bayan sallama na sanar mata na iso. Ta fito, fuskan nan nata ta sha hoda da jambaki, tana murmushi, ta ɗan rankufo kanta jikin windon mota. Sannu da zuwa, my heart. Na kashe ta da murmushi. Yawwa beauty na. Muka yi murmushi lokaci ɗaya kuwa ta ɗan matsa mini. Bismillah mana. Na buɗe na fito, ta mini jagora zuwa sitting room ɗinsu, sannan ta zauna muka gaisa. Mun jima muna hirar mu, sannan na ce, kin san me? Ta ɗan dube ni. Sai ka faɗa, heart. Ta yi murmushi, ni ma na yi murmushi mai jin daɗin sunan nan da take kirana da shi. Ranar Friday za a zo nema min aurenki. Ta rufe ido da sauri tana murmushi. A hankali ta ce, da gaske? Kwarai kuwa. Bata ce komai ba na yi dariya. Au, ba za ki yi magana ba ko addu'a ma? Ita ma dariya ta ɗanyi, ta cire hannunta tana mai kau da kanta. Allah ya sanya alheri, amin. Ban bar gidansu ba sai bayan isha. An sa ranar aure aurar da Hafsat da zaran ta kammala SS3 ɗinta, wato da zarar ta yi kandi da wata ɗaya. Gaba ɗaya dai a nan ne zai kasance watanni 3 masu zuwa kenan. Ranar kuwa mun kwana muna hira muna murna ni da ita masoya kuwa. Bayan sati ɗaya da haka Abba ya ce na same shi a kasuwa. Wajen 1:30 na same shi. Hassan ya ɗauke ni ya sauke ni a titi, ya nufi makaranta don ɗauko yara. Ni kuwa na hau a daidaita na sauka a kantin Kwari. Ina ƙarisawa kuwa muka gaisa da yaran wajen, sannan na tambayi ɗaya daga cikin yaran inda Abba yake. Ya tabbatar mini da yana ƙaramin ofis ɗinsa da yake shagon sa, wadda a nan yake sallah da cin abinci. Na ƙarisa lokacin yana zaune yana amsa waya. Na cire takalmi na zauna gefen shi akan kafet ɗin da yake kai. Yana gama wayar cikin sakin fiska ko ya dube ni. Na ƙara gaida shi ya amsa, sannan ya ce, Ahmadu, kai fa a yanzu ka kai munzalin da ya kamata a ce kana cin gashin kanka, gashi har yanzu kana shirin ajiye iyali, amma babu batun aikin yi. Na yi shiru ban ce komai ba, shi ma ya murmushi ya ci gaba da cewa, ina so ka je ka zauna nan da kwanaki 2 ka yi nazarin sana'ar da kake ganin za ka yi, ka fara yi, ka sanar da ni. Ka tsaya sosai ka yi tunani mai kyau, ka ji ko? Hamdala kawai na yi ga Ubangiji mai yankewa bayansa wahala lokacin da ba su taɓa tsammani ba. Ina da farin ciki ne na hau godiya ga Abba. Ya yi dariya yana mai faɗa dafa kafaɗa ta, haba Ahmad, kai faɗana ne, kai ɗa kake a wajena, babu laifi, kana iya tafiya, kaji? Na gyaɗa kaina. Na gode Abba, Allah ya ƙara rufin asiri. Amin Ahmadu, idan ka je ka ce wa Hassan ya zo yanzu mu tafi, ga wanka ga wannan ka hau mota. Ya miƙo min kuɗi har 1000. Na karɓa na yi godiya na fito. Na rasa ma inda zan tsoma raina don daɗi, sai yanzu nake jin zuciyata tana mini wasai. Ranar duk wanda ya ganni zai tabbatar ina cikin farin ciki. Da la'asar kuwa na nufi can wajen Badamasi, sai da na rashin sa'a ban tarar da shi a gida ba. Haka na juyo na taho, na biya ta call center na karɓi wayata na kunna. A nan ne na tsaya na kira wayar, sai ya ɗaga. Bayan sallama na ce, kana ina? Na je gida ban same ka ba. Ya ce, wallahi yau gidan kakana na yi inin nawa, daga ofis kuwa can na wuce, amma idan na dawo zan biyo. In ce dai da labari mai daɗi za ka bani. Na yi dariya. Kai dai sai ka zo, ba zan sanar maka yanzu ba, kai dai sai ka zo. Na ƙara darawa, za ka ji idan ka zo. Muka yi sallama, na saki ajiyar zuciya cike da farin ciki ina wage-wage. Kafin na taka ƙafana na bar wajen na isa gida. Idi mai shago na zauna a gurinsa, ya dube ni. Ikon Allah, Ahmed, yau kuma ka tuno da ni ne? Kai da sai dai kawai mu ga giftawanka. Na yi ɗan ƙaramin tsaki kawai ina murmushi. Kai dai kawai Idi akwai ka da mantuwa, wani sa'in sai ka ce me jiya jiyan nan fa na shigo nan fa na sayi omo, ko dai har ka manta? Ya dafe goshi. Af, ai ka ji irin bala'in matan, duk inda ce ta jawo mini wannan uban mantuwar. Wallahi koyaushe idan zan fito sai ta bani masifa, ta bi ni da masifa. Na yi dariya ganin yadda ya ƙara shi maganarsa da wage-wage, sai kai ajiyar zuciya shi ma yana dariyar. Ai na ɗauka ƙaninta na kusa ne, ka san ba shi da aikin yi da ya wuce kai mata rahoton abin da nake. Matan nan duk wata riba da zan samu. Bai ƙarisa ba na katse shi. Haba kai kuwa Idi, kada ka ringa tona asirin matanka gare ni mana, ka ci gaba da haƙuri, ka ci gaba da mata addu'a. Idi ya jinjina kansa yana dariya. Baka san mata ba ne wallahi, duk yadda ka ɗauki lamuransu wataran sai Sai sun kai ka bango. Murmushi kawai na yi, kai dai ka ci gaba da haƙuri da addu'a. Wani zubin ai mazan ma su ma suna da laifi da suke musguna wa mata. Idi ya ce, to bari na faɗa maka, ni fa ba zan juri tsayawa tarairayar ya mace ba. Ai an sha ni na warke wallahi. Idan kana tarairayan su ne za su wulaƙanta ka, sai dai kawai su rena ka, su ci maka uban naka. Duk yar iskan da ta ce za ta kawo min reni, wallahi sai dai na ɓaɓɓalla ta na bar ta kawai. Na yi dariya na ce, to kuma ya aka yi ka kasa da masifar indonka? Ya yi dariya ya so mu kirari, Indo masoyiyata, abin alfahari na, zama da ke dole ne ko da akan bola za ni kwana. Muka yi dariya. Daidai nan ne muka jiyo muryar yaro wadda bai wuce shekara 10 ba ce, lala lala lala, ai sai na faɗa mata. Da sauri ya taro shi ya kai Inusa, zo ka amshi alewa kaji. Yaron nan ya dawo yana dariya. Idi ya miko masa biskit da alewa ya shafi kansa. Kada ka sanar da ita, kaji ko ɗan ƙanina? Ya yi dariya ya dube shi. Wasa ma zan tafi. Ya yi hanyar inda yara suke wasa. Dariya ya shiga yi, ho ho ho. Idi mai tsoron mata. Idi dai kunya ne ta kama shi ba kaɗan ba. Murmushin yaƙe kawai yake. Ƙarshe ma sai ya shiga shago yana faɗin, kai da Allah ka cika ni da surutunka, kada masu ciniki su zo su yi abin nan. Miƙewa kawai ni ma ne ina cikin dariya na ce, ka gama tafiya ta. Na kama hanyar shiga gida ne ma na bar shi, kuma ya taho da mota saura kaɗan ya make ni. Na yi baya da sauri ina duba motar. Faisal ne fa ya yi fakin ya fito. Kallon wulakanci ya bi ni da shi ta saman gilas ɗin da ke kan idonsa. Sorry gaye. Daga haka ya sanya kansa ciki. Na bi shi da kallo, yanzu wannan mara tarbiyyan ake son haɗa shi da ƙanwata Zahara. Wani ɗaci ya ziyarci zuciyata, ji nake kamar na bi shi har ɗaki na kula da ita, kada ma ya kawo mata maganar banza, amma babu hali. Hakan kawai na kasance, domin bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Ina ni ina shiga ɗakin anti har na yi zaman hira. Na nufi ɗakina a sanye. Haɗin daɗin mahaifiya fa kenan, wacce kowace matsala gare ka zaka tinkare ta, za ta share maka hawaye da daddaɗan shawarwarinta, za ta kwantar maka da hankalinka ta hanyar tuna maka da ni'imomin da Ubangiji ya tanadar ma masu haƙuri. Za ta kula da kai, ku zauna ku yi ta hira koyaushe. Kana da ikon shiga ɗakinta ka zauna ku yi abin da kuke so. Na faɗa kan gadona a hankali na furta, Allah sarki mahaifiya, lallai duk mutumin da ya kai shekarunsa yana jin rashin iyaye. Wasu ƙwalla ne suka so mu zubo mishi, da sauri ya haɗiye. Ina ma a ce ko da ɗaya daga cikin matan Abba sun damu da ni, haka na so na taso a hannunsu, haka na taso a wahale, a tambaɗe, na zama ɗan ƙwaya wahala. Ina ma zai wa ma zai bani tarbiyya? Oho, babu wanda ya taɓa kirana ya bani shawara, Ahmadu kada ka yi abu kaza bai da kyau, ka yi abu kaza yana da kyau. Na yi murmushin takaici. Sallama ta ce ta katse ni. Na fito da sauri ina mai amsawa. Ta kau da kai ta gyara fuskanta, sai kuma kamshin turaren da take yi a sanye. Ta ce, anti ne ta ce ka tashi in ji yaya Faisal ina jin zafi. Ka tashi in ji yaya Faisal na ji zafi. Tashin hankali, abinda na furta a zuciyata ke. Anti ce ta ce ka tashi, ya Faisal na jin zafi. Tashin hankali, abinda na furta a zuciyata kenan. Na yi murmushi ina duban agogon da ke daure a hannuna. Kin ga saura mintuna ma a kira sallan mangariba. Bari tunda ana idarwa ake tashinsa sai a tashi injin. Yanzu idan na kunna Abba zai tambayi dalili. Ai dama na san sai kayi gardama, shi yasa na biyo sahun baya. Hakan kuwa dole na dinga kula da takunka akan yata. Ka fi ni kusa da Abba ne kai asuwa. Ka wuce ka yi umarni na, bana cike da iskanci, ka ji ko? Allah ya baki haƙuri anti. Na faɗi haka lokacin da na miƙe na sa takalmi na. Ta ja tsaki ta tasa ƙeyar Zahara suka koma ciki. Tausayin Zahara ne ya kama ni, na san duk domin a nisanta ta da ni ake mata haka. Anya ba abun kunya ba ne a ce na ƙi Zahara? To idan na so Zahara ya zan yi da masifaffiyar suruka? Na shige cikin ɗakin gidan, zan yi hanyar gida ne, hanyar injin kuwa na ji muryar Inna. Kai me kake shirin yi? Na dube ta tana tsaye tana kicin. Daga windo ta hange ni. Anti ne ta umarce ni da na tada inji. Ta gallara min harara, tafi ka bani wuri da Allah, babu uban da za a tada wa inji yanzu.
Matuƙar ba lokaci ne yayi ba. Na wuce ni kaina na ji daɗin abin da inna ta ce, sai dai na san akwai matsala, zan yi da kaina. Anti ta cin mini, me kuma ya dawo da kai? Kada ka ce babu komai, domin ɗazu Hassan ya dire mai a injin nan, ba za ka ce min ba mai ba. Zan yi magana inna ta fito riƙe da cokalin miya a hannunta, riƙe da ƙugunta. Uwar gidan ce ta hana. Babu wanda ya isa kuma ya tashi inji ba sai lokacin tadawa ya. Anti ta harare ta, ta ja dogon tsaki. Aikin banza, wani fawa kike da shi a gidan da har kike ganin zaki iya sanyawa ko kuma hanawa? To wallahi ne baki isa ki juya ni ba. Kai Ahmad, ka je ka bi umarni na tun ban wanke ka da mari ba wallahi. Da sauri na juya na isa, inna ta sa ni na yi ribas. Sannan na dube ta. Fiskan nan nasu a ɗaure ta mau. Yau zan nuna maka isa da kuma jarumtaka, za ki gane isata, ke ba abin da kika isa ki sa ba. Baki isa ba wallahi, baki isa ki ba. Ai duk son kuɗi na wallahi bana almubazzaranci kamar naki. Ko da yake babu mamaki tunda ubanki bai ajiye ba, ballantana ya ba ma wani ajiya. To fa faɗa ne so tashi. Faisal ya fito ya riƙe antinsa wacce ke neman kaiwa inna duka. Please anti, ki bar batun nan, na ji na haƙura, zan zauna haka. Inna ta daka masa tsawa, da Allah yi mana shiru, ɗan iska shege shashashen yaro. Bai ci arzikin gidansu ba zai zo gidan uban wasu. Idan baka ɓace mini da gani daga gidan nan ba wallahi zaka sha mamaki, shege ɗan talaka. A fusace Faisal ya dube ta, da jikin biredi zaki doke ni? Ai kuwa ke ce banza wacce bata san abin da take ba, katuwar banza kawai. Da sauri na isa ga Faisal a fusace na nuna shi da yatsa, kai kai fa ba mace ba ne, ka kiyaye kada ka ci zarafin matan abbana. Kai da Allah ware banza kawai, abban bogi shege sha sha sha. Ko an faɗa maka ba mu da labarin ka ne ɗan ka? Ai kuwa kafin ya ƙarisa na fidda hannu na wanke shi da wawan mari. Ban sauke hannuna ba anti ma ta wanke ni da mari. Yayi daidai da shigowar Abba wadda kalaman Faisal ɗin ya ji da marin da anti ta yi mini bai yi wata wata ba, shi ma fidda hannu ya wanke ta da mari, ya ƙara mata da mari. Zai ƙara mata na dakatar da shi, hannunsa yana rawa, zuciyarsa a ɓace yake faɗin, ka bar ni Amadu, ka bar ni, masifan nan ta ishe ni haka. Ashe Jummai baki da mutunci? Na gode da wannan tozarci da kike shirin yi min. Ya dubi Faisal, kai kuma daga yau sai yau, idan na ƙara ganin ka a gidana wallahi sai na ɓaɓɓalla ka. Babu kai babu gidana, komai zai iya faruwa, ka fice min daga gida. Faisal sumsum ya fice yana faɗi, to sai me a gidan naka wadda mutum zai kwaɗayin zuwa? Anti tana Faisal, Faisal. Abba ya dakatar da ita a zafafe, muddin kika fita kika keta zauren nan wallahi ke ma ki bisa. Shashashar banza, a haka kike so ki haɗa aurensa da yarki? Ta ya matsa fuska, to me, ai ɗan uwanta ne ya fi kuma bare. Ai da wani ɗan uwan gwara ma bare wallahi, me ma za a yi da fitsararre? Sai kuma ta sanya ihu da kuka, wayyo Alhaji, ni kake zagi, kake zagin dangina, wayyo Allah ne Jummai. Abba ya ja tsaki ya shigewarsa ɗaki ya ƙyale ta. Ga mamaki na ji muryar inna, Amadu ka tafi ka rabu da ita, ka ji ko? Na dube ta don gaskatawa kawai, murmushi kawai ta yi wadda ya taimaka hakan na gani sanadin hasken farin wata. Murmushin Abba, muryar Abba ne ta katse ni yana faɗin, tayar masa da inji. Nan take na tashi inji, na zo zan fita, anti ta kuma wuyar rigata, ɗan iska ɗan shegiya, na faɗa maka ɗin a yi abin da za a yi. Zahara tana kuka ta kama hannun antinta, anti dan Allah ki haƙuri, me haka? Abba ya fito daka mata tsawa, sake shi. Ta sake ni tana jijjigar jiki tana wani murguɗa baki. Abba eh ai shi da Salami sun gama da kai, sun gama da kai, sun gama da kai, sun gama da ‘yata, dole ka ƙi ganin laifinsu. To wallahi ba ku isa ba, sai na ɗauki mataki. Abba ya da hannu ya ƙara wanke ta da wani mari. Na shiga ba wa Abba haƙuri, da ƙyar ya koma ɗakinsa ya zauna, ran shi na masa huci yana ta faɗa da rashin hankalinta. Ni ma na dubi Zahra da ke kuka, amma na kasa ce mata komai saboda idon anti wacce ke watsa min harara, hawaye yana zubowa daga idanunta. Na tabbata zai take kamar ta kashe ni. Na bar gidan gaba ɗaya na nufi masallaci. Wannan masifa da mai tai kama ne, wayyo Allah.
Lallai kam. A hanyar dawowa ne daga masallaci na haɗu da Badamasi, muka yi musabaha. Ya dube ni a tsanake, ya aka yi na ganka wani iri? Na yi murmushin takaici, kai dai ka bari, yanayin rayuwa ne, wani sa'in sa ne aka haɗu, wani sa'in fa rayuwa sai a hankali. Yau kuma yar kafa ce. Ya dube ni ya ce, na bar mota a gida, gwara ma mu dinga motsa jikinmu. Na yi murmushi a karo na biyu, ya ce, gaskiya ne, har ka sanya jikina ya sanyi. Mun yi waya da kai lafiya lau, amma har ka canza yanzu. Na ɗan saki fuska, kai dai ba wani abu ba ne, ƙaramin hargitsi ne da aka yi, komai kuma ya wuce. Badamasi ya lura kamar ba na son batun, ya share. To Allah ya kyauta, amin. Muka ƙarisa ɗakina, kafin mu kai ga shiga sai ga Salihu. Ahmad, ka zo, in ji Abba. Na yi shiru domin na san ba zai wuce batun wannan matsalar ba. Na dubi Badamasi ina mai murmushi, na kau da damuwa na. Gani nan zuwa, da Allah ka shiga, ina zuwa. Oke. Na bi bayan Salihu wadda tuni ya yi ciki, na yi sallama na shiga. Abba yana zaune shi kaɗai a falo tare da matsanancin damuwa. Na durƙusa kusa da shi a hankali na ce, Abba, gani. Cikin sanyin murya ce, Ahmad, ina so ka sanar da ni abin da ya kawo wannan rikicin. Ban ɓoye masa komai ba, kamar yadda ban yi ƙari akan zahirin abin da ya faru ba. Na sanar da shi tun daga farko har ƙarshe. Ransa ya ƙara ɓaci, ya girgiza kai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi. Lallai Ubangiji shi ke jarabtar bayansa, jarabta mai kyau. Allah ya haɗa ni da mata har biyu, amma masu butulci, burinsu su gani koyaushe cikin damuwa da tashin hankali da ɓacin rai. Na gode wa Allah da abin ya tsaya a iyakarsu. Na gode wa Allah da wannan jarabawa. Ina mai roƙon Allah ya bani ikon cinyewa. Tausayin Abba ne ya kama ni ganin yadda yake magana kamar mai shirin kuka. Ya dube ni, ka yi haƙuri Ahmadu, kai ɗin nan ɗana ne, na san yadda ka wahala a rayuwa, ka wahala a hannunsu. To ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne, ba su isa su raba ni da kai ba Ahmadu. Kai ɗin nan ɗan ɗan uwana ne, rabin jikina, babu dalili da zai sa in juya maka baya ko da ran mutaka ni mai iya riƙonka ne har aurenka. Abinda zan yi wa Zahara zan maka, abinda zan yi wa Usman kai ma zan maka. Ka ci gaba da haƙuri, ina roƙonka. Ka yi haƙuri da rahama da ni'imar Ubangiji ta hanyar neman kuɗi da aure. Ka yi haƙuri, Allah ya baka na gashin kanka, kai ma ka yi abin da ya kamata. Wannan shine abin da zan faɗa maka, ka ji ko? Idanuna suka yi jawur, na jinjina kaina, muryana a shaƙe na ce, amin Abba. Da Allah kai ma ka yi haƙuri, ka rage damuwan nan. Ya yi murmushi, to Ahmadu, ka ci gaba da yi wa abbanka addu'a, ka ji? Daidai nan Zahara ta shigo da sallamar ta, muka haɗa ido, ita ma duk idanunta sun kumbura, ta durƙusa gaban Abba. Abba, gani. Ya mai da dubansa gare ta. Baba, ba na son na ƙara ganin ki da Faisal, ki yi haƙuri ki rabu da soyayyarsa, Allah zai fito miki da wadda ya fi shi, kin ji ko? Zahara ta gyaɗa kai tana mai hawaye, har na yi zaton ko haushin maganar Abba ne ya bata haushi, ta ce, insha Allahu Abba, dama anti ce take son shi, ita take sona da shi. Abba ya murmushi. Antinki bata san abin da ya dace da kamilalliyar mace irin ki ba, ki yi haƙuri, Allah zai baki miji na gari insha Allahu, domin so nake na aurar da ke lokaci ɗaya da yayanki. A razane muka dubi juna ni da ita, sai kuma ta ɗauke kanta. Na ci gaba da dubanta kafin ni ma na sauke idona. Gabana na faɗuwa. Yanzu Zahara ba ta yi ƙanƙanta da aure ba, ni da nake son ganin ta ta tafi jami'a, amma to me nawa a ciki? Muryar Abba ne ta katse ni. Ku je, Allah ya muku albarka, ku ci gaba da addu'a, don Allah ku haɗa kanku, babu ruwanku da haukan iyayen nan naku, kun ji ko? Muka amsa da to, sannan ya sallame mu. Na lura har lokacin Abba na tare da damuwa. Da muka fito na dubi Zahara, ta juyo ta kalle ni a hankali, na ce, ke kike cewa Abba kina son aure yanzu? Na lura tambayar ta ba ta mamaki, amma ta danne ta ce, me ka gani? Sai ni ma na share batun, na girgiza kaina, babu komai, shikenan. Na juya na yi waje na barta tsaye, ban san lokacin da ta bar wajen ba ma. Muna cin abinci kawai ba da ma sai ya dube ni, wallahi kallo ɗaya za a yi maka ka san mutum na ganin ka zai san kana tare da damuwa. Wai me yake faruwa ne? Na labarta masa duk abin da yake faruwa da kiran da Abba ya mini yanzu. Na ƙara da cewa ni fa ban san me yasa bana son na ji ana kirawo ni ana kirawo Zahara ba, bana son ana magana aure yanzu wallahi. Ba da ma sai ya zuba mini ido cike da zargi. Na kauda kaina ina mai kai loman tuwo bakina. Me kake nufi? Kada dai ka ce mini ka damu da santa ne. Na harare shi, ko kaɗan, kai ma dai ka san hakan ba zai yiwu ba ko? Ina son Zahara da karatu ne. Ba da ma sai taɓe baki, kai dai ka sani, amma Zahara ta isa aure kuma fata Ai aure baya hana karatu, za ta iya ci gaba da yinsa, sai dai idan wani abin ne na daban a ranka. Na ɗaure fuska kaɗan na kalle shi na ce, to mu bar batun wai wanda na kira ka domin sa. Sai da muka ƙare cin tuwon nan muka wanke hannu, ba da ma sai ya ce, matan Abba sun iya abinci duk da masifansu. Muka yi dariya, na ce wallahi sun iya abinci, da za su sama wa kansu lafiya ma da sun zauna daren da Abba, domin shi ba shi da hayaniya kuma ba shi da tauye haƙƙi ba. Da ma sai ajiye ledar ruwan da ya zuƙe. Ai mata ba su san wannan ba, ba su da wannan tunani, burin su dai su ganka a rana, su suna inuwa. Na yi ajiyar zuciya, Allah ya shirye su, to amin. Na sanyo mana da maganar da muka yi yau da safe da Abba, da ya taya ni murna sosai, sannan ya dube ni, yanzu wace sana'a kai hankalinka ya kwanta a kai? Na yi ajiyar zuciya na ce, a gaskiya na fi sha'awar buɗe irin store ɗin nan ɗan ƙarami na zuba kaya saura da kuma na amfanin gida. Badamasi ya ce, ƙwarai ka yi tunani mai kyau abokina, to sai dai Allah ya mana jagora. Hakan ma yayi, ni ma tunanin da na yi maka kenan wallahi. Na yi murmushi, ya ce, kai ni ma na je dai da batun Jamila wajen Daɗi, kwanan nan za a kai kuɗin aure. Na buɗe baki ina mamaki, kai haba da yayi dariya, wallahi ko ka san sai da iyali. Muka yi dariya tare da tafa, daga ƙarshe muka bar gida muka nufi can majalisar Idi. Wajen ƙarfe 9 muna tafe muna tare kafin daga bisani ya mana sallama ya tafi. Wannan kenan har yanzu daga littafin Ahmadu kuke sauraron wannan labari nawa ni Ahmad. Cikin dare kuwa hayaniyar anti ta tashe ni, na fito da sauri. Hankali na a tashe na nufi tsakar gida, tana ta balbalin masifa, wai yau sai ta ƙona gidan nan kowa ya mutu. Abba yana tsaye yana faɗin, Jummai menene haka kike yi kamar wata yarinya ƙarama? Kina da hankali kuwa? Sai ta ƙara har zika. Eh ɗin na yi, ai kai ka jawo wallahi Mudi, ka cuce ni, ka cuce ni da ka haɗa ni in kishi da wannan tsohuwar banzar. Ita wace ce an gaya mata za ta yi iko da ni ne? Wallahi bata isa ba, dan kaza kazanta. Ni dai ba za ku ji haka a bakina ba. Inna ma nan take fa ta fusata ta matso, don Allah Alhaji ka bar ni da ita na ɗan yi maganinta, ka bar ni da ita na koya mata hankali, ka koma ɗaki ka kwanta. Ta matsar da Abba, ta fuskanci anti wacce take faman jijjiga tana zazzaro jajayen idanunta, yar iska wacce bata taso cikin tarbiyya ba. Sai ki da ke ni taɓa lafiyar tawa zaki, to taɓa ki ga yadda za a yi ki ci, ki ga yadda ake cin uban kishiya a nan. Ai kuwa ke faɗan naki na karyawa ne ko? Wallahi ni Salame jikar ɗan Indo na fi ƙarfinki, ke kin san ni kuwa? Anti kuwa kukan kura ta ci kuma wuyan inna. Da sauri na ƙariso, Abba ya shiga tsakanina da su ya daka musu tsawa. Kai bana son iskancin nan naku fa. Salame ki koma ɗakinki tun ban ɗauki mataki ba. Inna ta yi baya tana huci, ni zaki ci kuma ko? Wallahi zaki san kin yi da ‘yar halak Jummai kike. Zaharawu a gigice ita ma ta farka ta fito tana matsutsika ido. Ranar kuwa an yi kata'i da ƙyar Abba ya danna kai ya danna anti ɗaki, ya juyo ya dubi inna a fusace ce, shige ɗaki. Ita ma ta ja ɗaki ta yi tsaki. Ɗakin Abba, Abba ya dube ni kamar zai yi kuka ya ce, Ahmad je ka kwanta abinka. Na juya jikina a sanye na koma ɗaki. Tausayin Abba ne ke damuna ba kaɗan ba. Ranar ban zaci a gidan nan wani zai rintsa ba, domin kuwa ina jiyo hayaniyar inna da Abba. Abba kam bai ma sa'ar mata ba gaba ɗayansu. Da asuba muna idar da sallah Abba ya shigo ya nufi ɗakin anti, can sai gashi ya fito, ta biyo bayan shi tana kuka. Na gode, ai dama ɗan adam butulu ne, duk zaman da muka yi da kai yau sakayyar da za ka yi min kenan. Na gode. Ta dubi ɗakin inna cikin ɗaga murya ta ce, ke kuma tsohuwar kilaki, to ki yi murna, wallahi sai na ɗauki mataki a kanki. Ta koma ɗakinta. Ban ji daɗin hukuncin da Abba ya ba. Ina jin sa'ad da ta fito in ta shiga buga mini ƙofa kamar za ta karya. Na fito bata min komai ba sai harara. Eh ai kayi murna kai ma ɗan shegiya, tunda har ka sanya aka kore ni a gida. Wayyo Allah, ku fa yi haƙuri, wannan fa ba daga gare ni ba ne. Na ce anti dan Allah kai rufe mini baki, ga gidan nan sai ku cinye shi. Ɗauka mini jaka mu je ka nema mini mota. A sanye na ɗauki jakar. Abba ya fito ya dube ni, ka ajiye, babu inda za ka je, idan ta ga dama ta ɗauka da kanta. Na ajiye, ta fisge jakarta tana tsaki ta bar gidan tana faɗin, Aikin banza kawai. Abba ya bi ta da kallo, sannan ya dube ni, ganin da ya kamar ban ji daɗin hukuncin ba. Ya ce, hakan shine daidai Amadu. Na gaji da wannan rashin hankali na Jummai. Na ce, amma Abba, baka duba yaran nan. Na san da haka Amadu, na sani, kada fa ka damu. Ba sakinta nai ba, kawai ta je gida ne na bata hutu, ka san da haka. Na gyaɗa kai, ya juya koma ciki, nema na ɗaki na, zuciyata ba daɗi. Yinin wannan ranar gidan da haka gidan ya kasance ba daɗi. Na fito wajen ƙarfe 9 na safe, na jiyo kukan Usman ƙarami da Salihu. Na ƙarisa ɗakin da sauri ina mai sallama. Zahara ta amsa, ita ɗin ma a durƙushe take a ƙasa, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskanta. Na ƙariso cikin ɗakin, na riƙo hannun Usman ƙarami, ya wacce ja da baya. Usman, Salihu, me yasa kuke kuka? Zahara, ya kike biye musu maimakon ki rarrashe su? Zahara ta share hawayenta cikin shashsheka ta ce, ya zan yi da su ya Ahmad? Nayi na yi su yi shiru sun ki, ko karyawa ba su yi ba, wai dole wajen anti zan kai su. Tausayin su ya kama ni, na ce, amma sai ke ma sai ki shiga kuka haka Zahara, ba za ki lallaɓa su ba? Na yi iyakar ƙoƙari na ya Ahmad, sun ƙi shiru. Na girgiza kaina cike da tausayi na dube su. Haba Abubakar, kai ma babba da kai kake kuka? Anti za ta dawo, ta yi ‘yar tafiya ne. Buɗan bakin Abubakar cewa ya, ƙarya kake, ai Abba ya ce ta tafi ta bar mu. Zahara ta kai hannu za ta buge bakinsa, na tare ta na ce, ki ƙyale shi. Ta yi ƙofa, na saki hannunta na dube shi ina murmushi kawai. Da gaske nake Abubakar, antinku za ta dawo, ku bar kukan nan kun ji, ku ci abinci. Nan ma dai ba su kula ni ba. Na dubi Zahara, ita ma lokacin bata bar kukan ba. Da ƙyar na samu ta bar kukan, ta ja hannun Usman ƙarami, daina kuka ka ji ɗan anti, za ta dawo ba da jima ba. Ya dubi Zahara, da gaske kike anti za ta dawo? Zahara ta yi murmushi ta gyaɗa kai tana goge masa hawaye, dariya, to ta dawo yanzu mana. Zahara ta yi murmushi, za ta dawo da gaske, bari ma na ɗauko maka alawar da ta saya maka jiya. Ta miƙe ta nufi ɗaki, tun ta dawo da alawa ta miƙa masa, ya karɓa. Su masu Abubakar suka amsa, sai yaran nan suka sake. Ta haɗa musu shayi suka zauna suka sha. Na dube ta muka yi murmushi, sannan na miƙe na fito. Bayan na mata sallama da alama ta zo, a zaure muka haɗu muka tsaya da ita. Na dube ta, Zahara, ki yi haƙuri ki ci gaba da rarrashin ƙannenki, kin ji, anti za ta dawo. Hawayen da ta danne ne ya zubo. Anya ya Ahmad, a yanda anti ta yi wa Abba zai dawo da ita? Wallahi ya Ahmad, ina mai jin ɗacin wannan hali na anti, ina tausaya wa Abba. Yanzu ya Ahmad, kana ganin akwai ranar da anti za ta bar waɗannan halaye nata? Kawai sai ta ƙara kuka ya ci ƙarfinta ta bar mini gun. Tausayi ne ce, haba Zahara, kin manta cewa Allah shine mai shiryawa? Ina so ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a, ita ɗin takobi ce ta mumini. Ni ma ina mai tabbatar miki zan taya ki da addu'a, wata ran Allah zai amsa mana. Wallahi idan har da ƙarfin addu'a, wata ran Allah zai shirya mana inna da anti. Zahara ta gyaɗa kanta, haka ne. Na ce, yauwa, kin ga, to yanzu ki daina kukan nan ko? Ba na son damuwan nan, ki kula da ƙannenki da kyau, kin ji ko? Ta gyaɗa kanta. To baki yi murmushi ba, sai kawai na ga ta yar dariya ne ma na taya ta. Ta juya ta koma ciki, na bi ta da kallo kafin na juyo na koma ɗaki ina mai tausaya mata. Wannan yanayi haka ya kasance. Kwana 2 da faruwan al'amarin nan sai ga anti ta dawo. Maman Faisal, Hajiya Tamasar a zaure muka yi kitibis da su, na gaishe su babu wadda ya amsa, na ba su hanya suka wuce, nema na yi gaba abin abina, kada a yi wani rikicin kuma a gaban idona. Kwana 3 da dawowar anti, na lura yanzu ba ta fiye magana ba, musamman ma da na gani yadda suke da inna. Sai dai na bari kawai hankalin Abba ya nutsu, sannan na same shi har kasuwa, na masa bayanin sana'ar da zan yi, abin da na zaɓa. Ya dube ni yana murmushi, ƙwarai kuwa ya yarda, na yarda ɗana ya girma yanzu. Na yi murmushi na dukar da kaina ce, to madalla, ka yi tunani mai kyau. Sati ɗaya da faruwar hakan kuwa Abba ya bani maƙudan kuɗi 500,000 domin na zuba kaya a shagon da ya bani da ke nan a titin Yakasai. Ya bani takardun shagon da komai. Ban san lokacin da hawayen farin ciki suka zubo mini ba. Ina mai yi wa Abba godiya da addu'o'i. Abba ya dafa ni, Abba Ahmadu, kada ka ji komai, ka ji? Allah ya ji kan mahaifanka. Ni dai fata na shine ka tsaya ka nitsu, banda wannan shashanci, ka riƙe sana'arka da kyau, ka zamo mara tsawwalawa a kasuwancinka, ka ji? Ka riƙe gaskiya da amana, Allah ya maka albarka. Na amsa da amin. Abba ya ƙara, Allah ya ƙara muku tsawon rai da lafiya Allah ya tsare ka daga sharrin duk wani abin ki. Dariyar su ta manya kawai yayi, wayya take ne dariyar manyan nan da Allah ne kan in akwai wanda ya sani ya sanar da ni mana. Sannan ya ce amin Amadu. Na miƙe na tafi bayan na sanya kuɗin wadda ke cikin leda aljihuna. A satin da taimakon mijin Anti Aisha da na Badamasi muka kammala komai na gyaran shago. Nan take suka taimaka min muka zuba kayan ciye-ciye da ta amfanin gida da na mata da dai sauransu, muka haɗa shago babba. Na sanya wa shagon Alheri Store. Tsayawa na yi daga jikin motan Badamasi ina duba shagon, wai wannan kayan mallaki na ne? Badamasi ya ɗan bugi kafaɗa ta ya ce ya aka yi ne? Na yi murmushi ina mai girgiza kai. Babu komai, Allah ya ƙara rufa wa Abba asiri. Badamasi ya amsa da amin. Alhaji Ahmad muka yi dariyan zolayar da yake mini, sannan na ce tukunna dai ai ku ne manyanmu. Badamasi ya girgiza kai. Ahmad kenan, ai abin da Allah ya yi ba haka take ba, ta Allah ba haka yake ba, sai ka ga ya mai da sarki talaka, ya mai da talaka sarki. Na ce haka ne, amma ina roƙar wa kowa buɗin Allah. Badamasi ya murmushi, Allah ya dafa mana, amin. Cikin ikon Allah kuwa na fara kasuwanci, shago dai ya haɓaka, ya soma ciniki. Nan take fa shago ya girma, saboda shago yanzu fa ya fara girma. Nan take na samu Tasi'u daga ɗaya daga cikin amintattun almajiran kawu Murtala. Nan take yake taya ni zama a shagon, idan bana kusa sai ya zauna. Ya zamana na rage yawan chatin, tun da dama zaman banza nake yi, shi yake sanya ni chatin. Amma yanzu aiki ya samu, sai dai aiki na baya hana ni waya da sahibata. An sha rigima sosai da Abba da matansa wai akan me zai bani shago. Da ƙyar dai maganar ta kwanta bayan Abba ya sanya musu doka akan duk wacce ta tada maganar a bakin aurenta. Hakan yasa suka bar batun nan, amma fa tsana ƙarara da hasada suke nuna mini. Ya zamana ko gidansu ko gaishe su ne ba sa amsawa. Zahara ko har ɗakina ta iso tana mai fara'a cike da jin daɗi. Ta na miƙe daga kishin gidan da na yi ina duban ta, ya aka yi ne ƙanwata? Ta yi murmushi mai cike da farin ciki ta dukar da kanta, babu komai yaya, dama cewa na murna na zo na taya ka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Amin ƙanwata, na gode sosai. Ta jinjina kai ta miƙe ta bar ɗakin. Na bi ta da kallo ina mai mamakin yadda ta sauya mini. Sam ta daina ɗaure mini fuska, ko dai ta daina sona ne? Shine tambayar da bani da amsar ta. Eh to, ni ma kaina dai bani da amsar ta. Na sauke ajiyar zuciya ne na miƙe zaune. Wayata da take gefe ne ta yi ringin. Da sunan Beauty da na gani ne a kai na ɗauka, ina mai sallama ta amsa. A yayin da na ji muryarta, yanayin da na gane kuwa na tabbatar akwai matsala, ba lafiya ba. Na ce, "Beauty, baki da lafiya ne?" Sai kuma ta fashe mini da kuka. Gabana ne yanke ya faɗi saboda yanayin nan. Eh lallai kam. To yanzu kam bari dai mu je mu sha shayin yan Indiya kafin kuma mu dawo mu ci gaba da labarin Ahmadu. Kada fa ku manta muna nan a littafin Ahmadu, littafi na huɗu har yanzu, littafin Rufaida Umar Ibrahim. Don haka ku kasance da ni a cikin littafin don jin yadda za ta kaya daga littafin Ahmadu. Bayan mun dawo daga hutu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Don haka koma gare ku sai ku je ku huta. Barka da shirye-shiryen sallah. Ga dai sallah ya karato. Don haka za mu zo mu amshi barka da sallanmu. Yanayin da take ciki ne da kuma yanayin da ta saka ni hankali na ya mugun tashi, ta ƙi magana. Nan take raina ya ɓaci, na tsinci kaina da daka mata tsawa, "Shut up, Hafsat, sanar da ni me ke damun ki. Kukan nan fa yana yawa, kukan ki na hargitsa min tunani." Dif dif kamar ɗaukewar wutar lantarki ko kuma kashewar waya. Miƙewa ne na nazari rigata na sanya na fice daga falon, ko ɗaki ban kulle ba. Allah ya sa kullum motar Abba na guna. Nan take na tashi motar na yi gurin na bar unguwar gaba ɗaya. Ko a rikice nake, fata na kawai na ganni a gidan su Hafsat. Ta ɗauke kanta daga kallona nan ta nemi kusa da ni kujera ta ta zauna. Nur ne ya sauka ya fita a guje. Na mai da hankali na kan Hafsat, muryata a sarƙe ta ce, "Ina kwana?" Na dubi agogo, kusan ƙarfe 6 ta kusa. Jinjina kaina na yi, lallai Hafsat ba ta cikin hayyacinta, akwai damuwa tare da ita. "Beauty, yanzu fa ƙarfe 6 na yamma muke, kike ce min ina kwana? Kusan kina kiran kwana?" Ta ɗaga kai ta ɗaga gira tana murmushi, murmushin ma na yaƙi. "Oho, wallahi na manta ne.
Ina yini? Na saki ajiyar zuciya ina mai dubanta, sannan na girgiza kai. Ba zan amsa ba Beauty, kin tayar min da hankali. Yanayin fuskan ki kaɗai ya tabbatar min da ba lafiya ba. Ki sanar da ni abin da ke damun ki. Duk kin tayar min da hankali wallahi kuwa. Ta share hawayen da suke zubo mata, ta sauko mata, ta amshe da soma magana. Ya Suleiman ne ya dawo daga Turai. Cikin rashin fahimta na ɗan ɗaga ka faɗata, sai kuma aka yi me kuma? Wai menene? Waye shi? Ta dube ni na ɗan wani lokaci kafin ta ɗauke kanta tana wasa da yatsunta. Ya Suleiman ne, ɗa ne daga da ya kasance ɗa a gun wan babana Alhaji Sagir. Tun muna ƙanana muke tare da shi har girmansa. Babana ne ya riƙe shi, ya rene shi, kuma mun shaƙu da shi. Gaba ɗaya gidanmu babu wadda baya ji da shi. To a yau kuma kwanansa 3 da dawowa. Sai kuwa ta kasa ƙarisa maganar ta, muryar ta a dashe. Ni dai kam na sha jinin jikina, na ƙara ɗaure fuskata ina ƙoƙarin kauda tunanin da ya zo mini akan abin da take son faɗa. Sanar da ni mana, ina sauraron ki Beauty. Sai kuma ya Suleiman ya zo da sabon rikici, wai yana son ki ko? Tun dawowarsa ake abu ɗaya, ake taron family, har aka yi abu ɗaya an ce ya haƙura, ya ce shi ba zai haƙura ba. Ai tun ina ƙarami yake so na, don me za a yi masa haka? Yanzu har ma mamina ta so mu yadda da batunsa. Abbansa kuwa dama rigima suka yi da babana akan yana son hana shi, yana son hana ɗan shi aure na ne. Ina cikin tsaka mai wuya, my heart. Tun a wannan lokaci kuma ya canza mini. Kakarmu wacce in ta haifi babana haka take cin mutuncin babana, tana faɗa mishi wai ya hana ɗan ɗan uwansa zai ba wa bare. Hankalina a tashe ke, fargaba ta kada na rasa ka. Ta fashe da wani matsanancin kuka irin mai tsuma zuciyar nan. Ban taɓa tsintar kaina da matsananciyar tashin hankali ba akan soyayya sai yau. Sai a yanzu ne na gane lallai wuyar da ake kira ake ikirarin na sha akan soyayya a baya, to fa ba komai bane, yanzu ne fa za a yi ta. Haka na kasance wannan yanayi, idanuna suka kaɗa, kukan zuci kawai nake yi. Na zuba wa Hafsat ido ina mai ambaton sunan Allah a raina, amma na kasa furta komai. Ƙarshe ma miƙewa kawai ne na bar ɗakin. Hafsat ta ruɗe ta biyo ni tana kirana, amma ina ji na yi kamar ban ji ta ba, na bar gidan. Zan ɗan samu nutsuwa ne hakan kawai. Mota ta kawai na shige ina shirin tayarwa, sai ga ta a guje ta buɗe ta shigo gidan gaba. Dole na fasa ta da motar, na dube ta, ita ma cikin kuka take duba na, ta girgiza kanta. Haka za ka yi min? Anya san da kake mini ya kai inda kake bayani a koyaushe kake ikirarin haka? Me yasa za ka tafi ka bar ni ya Ahmad? Kada ka yi mini haka mana, kada mu yi haka dan Allah, ka tausaya min ya Ahmad, bana son ya Sulaiman, kai nake so. Na yi saurin juyowa, ji nake kamar na rungume ta, sai kuma na fasa. Murya na na rawa na ce, Beauty, ya kike so ne? Zuciyata ta fi zafi take, wallahi ba zan iya barin ki ki kubuce mini ba. Na so ki, ina son ki, ina tsananin son ki. Ban taba son wata ƴa mace irin son da nake miki ba. Ni dai ina zaton ba ni da sa'a a rayuwa. Na kifa kaina jikin steri kawai yayin da na ji hawaye suna zubo mini. Hafsat ita ma kuka take har da sheshsheka kafin ta ce, a'a ya Ahmad, idan kai ma ka karaya ya kake so ne? Dan Allah ka bar hawaye, wallahi kana ƙara tayar min da hankali. Hakan yasa na ɗago ina murmushin da ya fi wuta raɗaɗi a wajena. Kina zaton nima ina ƙaunar ganin naki hawayen ne? Ta yi saurin sa hannu ta goge. Shi kenan ya Ahmad, na daina. Na jingina kaina jikin kujera ina duban Hafsat, ita ma ni take kallo kafin daga bisani ta kau da kanta gefe. Na sunkuyar da kaina ina ajiya. Ta haɗe ajiyar zuciya wani wahalallen yawo cikin nutsuwa Hafsat ta ce, na ce Hafsat ta amsa da ƙyar na girgiza kaina. Kallo na zaki. A hankali ta juyo tana duba na. Kin yarda ina son ki? Ta ɗan yi murmushi haɗe da ran wani irin nishi. Haba ya Ahmed, tun yaushe kuma? Na jima da gaskata hakan. Na yi murmushi ina mai jin daɗi. To alhamdulillah Hafsat, aure na da ke babu abin da zai hana shi face ikon Ubangiji. Na yarda mutum baya auren matar wani kamar yadda mace ba ta auren mijin da ba nata ba. Mu miƙa lamarin mu ga Allah, mu yi ta addu'a. Wata ran sai labari, kin ji ko? Ko da wannan maganar ta firgita ki, kada ta sanya ki a damuwa. Alhamdulillah, tunda dai har yau baba yana bayan mu, to ki nutsu. Ta gyaɗa kanta. Na lura hankalinta ya soma kwanciya. Na ce yauwa, to kin ga babban tashin hankali ya zamana shi ma baba ya ce dole sai dai dan uwan nan naki. Mu yawaita addu'a, komai zai wuce insha Allahu. Ina ji a jikina. Hafsat ke matata ce. Hafsat baki da miji sai Ahmad ni. Muka yi murmushi. Na ce amma shine wadda na ga ya fito ɗazu ko? Ta ya mutsa fuska. Shine ya zo Yayi yayi na fito daga ɗaki naki. Ƙarshe kawai da na ji motsin zai shigo ɗin sai na faɗa toilet na rufe. Wani kishi ya kama ni, na ce wato har ɗakin ki yake shiga? Ta ce wannan ma dan na ki fitowa ne. Me yasa ka tambaya? Ko wani abu ne ya faru? Na girgiza kaina ina ɗaga kafaɗata. O'o, ni me ya zafi ma haka? Abun ma ban san shi ba, kawai dai na amsa masa magana ne. Ban amsa ba, na lura hankalinsa baya tare da shi. Hafsat ta taɓe baki, shi yasa na yi murmushi. Ni dai kawai ki kula min da kanki. Ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Nan ma na share batun wani Suleiman, muka more hirar mu ta masoya har sai da muka gama zuciyar mu ta yi fari kal. Daga nan muka yi sallama saboda kiraye-kirayen sallar magariba da aka soma. Tun a hanya nake tunanin wannan lamari, na tabbata akwai rikici ƙwarai da gaske. To amma tun da baba bai goyi bayan haka ba, komai ma zai zo da sauƙi idan Allah ya yarda. Kai tsaye shagon Alheri na nufa, tunda na taddasa Tasiu a zaune bakin shago yana hira da wasu samari uku. Muka yi musabaha, na ja gefe kuwa batun wurin, na ja gefe na ɗauki buta na yi alwala. Nan take ciki na shiga na shimfiɗa darduma na yi sallah. Tasiu ya shigo ya zauna, ina idarwa na dube shi, Zaharaddin ya zo kuwa? Tasi'u ya ce eh ya zo, ya ba da saƙo ma na baka. Na gyaɗa kaina yayin da na Tasi'u ya miƙo min ma'ajiyar kuɗi domin ɗauko saƙon. Ya miƙo mini, na ƙirga na miƙa masa, ina cewa shi yasa gayan yake burge ni, akwai hankali, sai kawai ya amshi kaya ko na nawa ne kuma zai kawo kuɗin. Tasi'u ya dariya ce wallahi kuwa, yanzu ma da ya kawo sai da ya ce na baka haƙuri bai kawo maka da wuri ba. Na girgiza kaina, babu damuwa kawai, ai komai ma ya yi daidai. Na yaba da hankalinsa. Miƙo min littafin lissafin nan. Ya miƙo mini, na shaida, na duba kayayyakin da suka kusan ƙarewa, ina tambayarsa yana min lissafin kuɗaɗe. Muryar Badamasi ne ta katse mu. Kaga manyan alhazawa. Na ɗago na dube shi, muka yi dariya. Kujera ya ja ya zauna. Tasiu ya gaida shi fita. Ai ku ne manyan, ku da kuke ma'aikatan rediyo, baka san kuna da farin jini ba. Ya yi murmushi, ina za mu yi farin jini mu da ba a ganin mu ba sai sauraro, muryar mu ma mai kama da an buga mandiri. Muka ƙara dariya kawai. Na ce ai kuwa don ko don iya turancinka za ka yi farin jini. Ya ɗan taɓe bakinsa kafin ya dube ni. Kai kaga zan yi mantuwa ko? Ya sa hannu aljihun wandon sai ya ciro katin gayyatar ɗaurin aure har guda biyu ya miƙo min. Na karɓa ina mai dubawa, ɗaya na Kabir, ɗayan kuma na Imam ne. Ina dariya na dube shi, kai haba, har abin ya zo ne? Ba da ma sai ce gashi kuwa satin nan shi ma Imam na sama ne, shi kuwa Kebi wannan juma'ar da za mu shiga ta jibi za a ɗaura. Kaga kenan sai mu yi da gaske. Na jinjina kaina, abu ya yi kyau, to Allah ya sanya alheri. Muka kawo namu hiran. To sauran gayan fa, sauran gaurayen fa sai yaushe? Hayatu da Haidar. Badama sai ce shi kansa Hayatu ma fama yake yana Abuja, a can shi ma dai ya samu matar aure, shi har iyayensa sun shiga maganar. To yanzu kuwa bayan sallah karama insha Allahu za a yi auren. Shi kuwa Haidar na faɗa maka auren zumunci zai yi da cousin ɗinsa Muhibba. Yanzu an tsaida ranar auren nan da watanni 6 da yake tana karatun lakca ne a can Malaysia, sai ta gama karatun lauya amin, sai ta gama za su angwance. Na yi murmushi, Allah ya nuna mana, nema dai na fi so da zaran Hafsat ta ƙare zana fefanta a yi komai, domin lamarin nan ya soma tsoratar da ni ba ga maganan gaskiya. Cikin rashin fahimta ba da ma sai ce kamar ya? Na sauke ajiyar zuciya nan take na labarta masa yadda muka yi, yadda ta min bayani. Ya dafe kai ce oh my God, akwai matsala babba ma kuwa. Kuma ka san menene? Ban fiye hangen girman matsalan ba saboda baba baya goyon bayan su. Badamasi ya wani irin murmushi ya juya kai, Ahmad kenan. Kai dai ka ci gaba da addu'a kawai. Na yi murmushi mai ciwo. Na yi shiru cike da damuwa wajen kimanin minti 3 kafin na ce wai ka san ma me? Sai ka faɗa, ina jin ka. Ba na jin idan har na rabu da Hafsat zan ƙara kula wata budurwa a duniya, wallahi na haƙura. Badamasi ya ce ka daina faɗin haka, insha Allahu ba za ta kubuce maka ba. Na yi murmushin takaici na ce Allah ya sa. Ka ji labarin Aisha kuwa? Badamasi ya ce ba dai tsohuwar budurwar ka wadda ta yi aure ba. Na gyaɗa kaina, ita kuwa a bakin Idi nake ji da yake a nan layin su ta yi auren. Wai ta fito saboda mijin ya gane kuɗinsa, saboda kuɗinsa ta aure sa, Yanzu kuma da Allah ya jarabce shi da karayar arziki, wulaƙanci iri-iri take ga same shi ya sallame ta. Badamasi ya yi dariya ya ce, Allah sarki, ya mace, mata suna suka tara, mata suna bani tausayi wani sa'in Ahmed. Toshewar basira shi yake hana su gane mai ƙaunansu don Allah. Wallahi wata ba kyau ba ne da ita, haka kawai sai kaga Allah ya sanya mata ƙaunar wani, amma haka za ta dinga gasa masa wulaƙanci, tana wulaƙanta shi fiye da tsammani. Kuma wallahi idan har baka tafi, idan har ta barka, ba za ta taɓa samun mai ƙaunanta don Allah kamar kai ba, ba za ta samu wanda ya kai ka ba, kai ma ba za ta gane ma komai ba, ba za ta gane abin da ya ruɗa ta ba sai bayan wasu lokuta, sannan za ta ciji yatsa. Na yi murmushi na ce, gaskiya ne, ai mata suna wahalar da mu ba kaɗan ba mu maza. Badamasi ya zaro wayansa yana dannawa. An shi yasa ma yanzu na horu ba kaɗan ba, ba na zurfafa ƙauna akan mace har sai ranar da na ga na gama gaskata ƙaunarki a gare ni. Yanzu wallahi Jamila ladabin da take mini, kai ko aurenta ne ina ga sai haka. Tun da na ganta tsaye da wani saurayinta na nuna mata fushina har da kukanta, ƙarshe ma alƙawari ta ɗauka mini ta bar kula wani idan dai ba ni kaɗai ba sai kai. Shi yasa ma ba shiri na tada maganar kai kuɗin aurenta. Muka yi dariya na ce, Allah sarki, to Allah ya mana kyakkyawan zaɓi, amin. Mu jima tare da Badamasi. Mun jima muna hira. Bayan sallar isha'i sannan ya bar shagona, ni ma na zaman lissafi. Ina gama na kulle shagon nan cikin ƙarfe 10:30 na isa gida tare ne da Tasi'u. Bayan mun ɗan yi hira a nan ne na masa alheri, na sallame shi, na sauke shi a ƙofar gidan maza inda suke kwana da sauran almajirai. Na nufi gida. A satin nan ne kuwa muna shan bikin Imam da na Kabir. Komai wadda ya danganci angwaye da mu aka yi shi daidai da dina, duk sun gayyaci komai an yi gayyata. Bayan mun raka su ɗakunan amaren su, mun yi musu sallama ne cikin hukuncin Ubangiji yadda ya ce mu yi. Kuma su Zahara ne suka kammala jarabawarsu, aka fara shirye-shiryen da ya kamata da ya wadda dama da zaran an yaye ɗalibai a makaranta ke a lissafe komai yake. Saura wata ɗaya kenan da sati 2 bikina da Hafsat. Nan fa babu zama, duk kuɗin da na samu dama ba kashewa nake yi ba, na dinga dankawa wa Anti Aisha ne tana ajiye min saboda haɗa lefe da dai sauransu. A lokacin ne Abba ya kira ni ya bani makullin wani flat house ɗinsa da yake a Goron Dutse, ya ce a nan zan zauna in sa amaryata, idan da wani gyare-gyare sai na sanar da shi. Ban san lokacin da na shiga zubar da hawayen farin ciki ba. Abba ya dafa ni, haba Ahmadu, me abin kuka haka? Da kai da su Usmanu duk ɗaya na ɗauke ku, abin da zan yi masa zan yi maka Ahmadu, ka manta da haka, kar ka damu. Ko ka manta ciki ɗaya muka fito ni da mahaifinka, ashe idan mahaifinka ya maka wannan kyautar da kyautatawa ko ka za ka yi masa. Haba Ahmadu, komai fa na yi maka, ai tamkar shi ya yi maka, ka bar hawayen nan, ba na so. Fata na kawai bai wuce Allah albarkaci auren nan naka ba, ya kauda maka daga duk sharri da fitina, ya sa hanyar farin cikinka ne da kwanciyar hankalinka. Na share hawayena ina mai shan majina. Amin Abba, na gode, Allah ya ja nisan kwana, ya raya zuri'a. Abba ya murmushi, amin Ahmadu. Nan aka soma gyaran gida inda Abba ya bani, ya zama na hankali na ya rabu gida biyu, ga kula da shago ga kula da ma'aikata. Wata rana da yamma na dawo daga wajen masu aikin gida, kai tsaye ban tsaya a gidan ba, gidan Goggo na nufa. Ina cikin tafiya na ji ana min hon, ban juya ba kuwa sai da na ji muryar Idi yana faɗin, Amadu kai, Amadu kai. Na juyo na hange shi zaune a gaban mota cike da mamaki. Na tsaida motan daidai inda nake, inda na ya tsaida mota inda nake. Idi ya riga mai motan fitowa. Kai, ana maka hon baka ji? Wannan bawan Allah ne ya ce yana son ganin ka. Nace ya jira za ka dawo yanzu. Shine ya matsa mini wai sai dai mu bi bayan ka in dai na san inda ka je. Dole ya sa ni a gaba. Na rufe shago na, na rako shi. Na dubi saurayin da ya fito daga motar, na ƙara kallonsa cike da mamaki. Suleiman ne. To me ya zo nema a gona? Ya kau da kansa gefe daga duba na cikin sakin fuska ya miƙawa Idi kuɗi yana faɗin, na gode sosai bawan Allah, za ka iya tafiya. Idi ya washe baki ya juya.
Ya yi tafiyarsa yana godiya, ya nufi shagonsa. Ya miƙo mini hannu, da ƙyar na ɗaga hannuna na miƙa masa. Cikin ɗaukewar kai muka yi musabaha fuskan kowannenmu. Idan ka kalla ka san cike muke da kishin juna, amma babu wanda ya nuna hakan a zahiri. Cikin murmushi na ce, "Bawan Allah, me kai min? Me kake yi min? Me kake nema a gare ni? Gashi kuma ban gane ka ba." Na ƙarasa maganan cikin murmushin nawa. Ya kau da kansa gefe yana mai dariya. "Gaskiya ne abokina, sunana Suleiman Sadisu Zango, ɗan uwan Hafsat Rabi'u Zango." Na yi dariya ne ma na ce, "Allah sarki, bata kai zuci ba." Mai ɗan na ɗan risina kaɗan cike da wasa na ce, "Ashe dai da sirkina nake tsaye ban sani ba." Ya mini wani irin kallo, sannan ya kau da kansa gefe ya shiru yana murmushi kafin ya ce, "Lallai fa, amma wannan da kake gani ba sirkinka ba ne." Na gane inda ya dosa, amma sai na nuna ban fahimci komai ba ta hanyar nuna mamaki na akan fuskata. "To kamar yaya kenan?" Suleiman ya dubi tsakar ido na ce, "Alfarma babba na zo nema a wajenka, Ahmed. Amma me zai hana mu shiga mota mu yi magana?" Na fara gane take-takensa da dalilin zuwansa, wadda hakan ba zai yiwu a gare ni ba. Na ɗaga kafaɗata kaɗan ina mai ɗan taɓe baki. "Ba matsala." Ya gyaɗa kansa, sannan ya zagaya shiga mazaunin direba, ni ma na zauna a mazaunin mai zaman banza. Shiru ya ratsa wurin kafin ya ce, "Ahmad, ni ɗin nan da ka gani na girma ne a hannun baba, wato mahaifin Hafsat. Mun taso tare da Hafsat, mun shaku da ita sosai fiye da zaton duk wani mai zato. Mun rabu da ita ne a dalilin fita da na yi karatu. Na tafi ina mai tsananin so da ƙaunar Hafsat har sai da Allah ya sa na dawo yanzu. Bai sa na buɗe baki na sanar da ita ina son ta ba. Da dalilin hakan ne koyaushe bai wuce gani nake mata na yarinya ba. Ashe dai da rabon Hafsat za ta subuce mini. Ashe da rabon zan dawo na tadda Hafsat ta kusa zaman mallakin wani." Ya shiru yana mai sauƙi ajiyar zuciya kafin ya jingina kansa da steering motar. Raina tuni ya soma ɓaci, wani irin zafi nake ji a zuciyata. Hararansa nake ba tare da ya san ina yi ba saboda ya rufe idanunsa. Zuciyata kuwa tana min wani irin yanayi. Na ce, "Ka yi ka gama, Suleiman, amma na fi ka buƙatar Hafsat." Ya ɗago da kansa, sai ga hawaye ko jikina, domin ni ma dai hawaye yakan zubo min akan mata. Na riga na hakan, na saba da hakan. Ya dube ni. "Na zo ne ka taimaka min, Ahmed. Wallahi Ahmad, ko nawa kake so zan baka, amma dan Allah ka ceci rayuwata, ka bar min Hafsat na aure ta. Zan iya rasa raina akan rashinta." Zuciyata har rawa take yi, wani irin raɗaɗi nake ji da tsanani da zafi. Tsigar jikina na tashi yana min wani irin bana jin daɗi. Wani takaici ya daɗa kama ni. Na dube shi da jajayen idanuna kafin na ce, "Bana tunanin ka kai ni son Hafsat, sannan ban gaskata batunka ba na cewa kana son Hafsat ba. Duk da masoyi yana burin ya ga masoyinsa cikin farin ciki, ko da ba shi ne silar sanya shi a farin ciki ba. Suleiman, inda a ce kai masoyi ne na haƙiƙa ga Hafsat, wallahi da za ka so abin da take so. Ni Ahmad ina mai tabbatar maka a yau idan Hafsat za ta ce min kai take so ba ni ba, wallahi ni mai haƙura da ita ne na bar maka. Ba dan ba na son ta ba, a'a, sai dan kawai na san idan har kai ta fi so kuma ta same ka za ta yi farin ciki fiye da a ce ni ɗin ta aura. To zan juya na dube shi, na haƙura kenan." Shi ma ni ɗin yake kallo, ni ma shi nake kallo. Da alama yana jin ɗacin magana ta a yadda yake wani huci yana kallo na, kansa na rawa. "Ka yi haƙuri, ba zan iya rabuwa da Hafsat ba domin farin cikinka. Ba zan iya rabuwa da Hafsat ba saboda haka baka fi ni buƙatar ta ba, Suleiman, kuma ina roƙonka kada ka ƙara tarata da magana makamancin wannan, domin bana jin zan iya jure kalamanka. Sai an jima." Daga haka na buɗe mota na fita cikin zafin nama, shi ma ya buɗe ya fito ya sha gaba na, ransa a ɓace ya nuna ni da yatsa. "Kai waye da har zan nemi alfarma a wajenka ka ƙi mini? To wallahi zan nuna maka ƙarfin zumunta da shi da ƙarfin zumunta da na kuɗi zan ƙwace Hafsat daga gare ka. Kada ka manta ita Hafsat ‘yar uwata ce, ciki ɗaya iyayenmu maza suka fito. Ban ga wadda zai hana ni auren Hafsat ba. Ni Suleiman ni ne mijin Hafsat, ba za ka taɓa samun Hafsat ba. Kai Ahmad, gara ma ka haƙura." Daga haka ya juya da sauri ya faɗa motansa ya fige ta iya ƙarfinsa. Na bi shi da kallo, kallon mahaukaci sabon kamu, kafin na ci gaba da tafiya raina idan ya yi dubu ya ɓaci.
Ji ne kamar na juya na koma gida saboda yadda nake jin ƙonan zuciya. Lallai Suleiman ya ɓata mini rai fiye da tsammani na. To amma na san ko na je gidan bai fi na ƙara haɗuwa da wani ɓacin rai ba, saboda yanzu matan Abba ko abinci an daina bani, a cewar su na yi kuɗi. Na yagi rabona a gurin Abba, ya ce a ce na fara ciyar da kaina a ƙofar gida. A ƙofar gidan ne na haɗu da kawo Hamza zai fita, har ƙasa na durƙusa na gaida shi, ya amsa fuska a sake yana zolaya ta, "Ango, ango, ashe abin ya matso ko? To Allah ya sa a yi da mu." Cikin murmushi na ƙara dukar da kaina ina mai amsa ciki ciki. Daga nan ne na shige cikin gida. Sallama na matan gidan suna zaune suna hira abinsu. Bahijja ta taso, "Oyoyo, oyoyo, oyoyo, yaya na, har mun so mu yi fushi ka bar leƙo mu." Na harare ta da wasa bayan na gaida mutanen gidan na ce, "Kin ji wannan yar yar ko? Ke yaushe ma rabon da ki zo gidanmu?" Larai uwar surutu ta caɓe zancen, "Kayya, ka manta halin matan abban naka, ta je su koro ta." Muka yi dariya. Na ce, "Haba dai, ai ba za su raba zumunci ba." Na fita taɓe baki ta ce, "Ai ma gashi nan sun raba, suna rabawa. Wai Amadu, da gaske ne bikinka ya matso haka?" Da sauri na nufi wajen da Goggo take zaune kusan rumfa ina dariya. Bahijja na dariya ta ce, "Wallahi kunya yake ji, amma biki ya matso." Nafi ƙasa ƙasa ta ce, "Na sani dama, son jin ta bakinsa nake." Tsohuwata mai ran ƙarfe, "Kina lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau ɗan nan." Bahijja ta ƙaraso tana duba na, "Yayana da wani abu kamar ko kamar me?" Na san dama ko da wani bai fahimci damuwata ba, Bahijja za ta fahimta. Na yi murmushi, "Me kika gani, my dear sister?" Na ƙara shi magana ina mai nuna mata Goggo da idanu. Hakan ya sa ta waske ta bar batun tana mai miƙewa. Sai da na gama hirata da Goggo ta mini faɗa akan kada na bari zumunci ya lalace, na dinga zuwa akai akai. Na tabbatar mata zan gyara. Na sallame ta da bata sabulu da kuma ₦1000. Sannan na miƙe. Nan ma matan kawunai na ba su 200 suna masu jin daɗi da sa mini albarka. Bahijja ta taso, "Au yayana, ni fa?" Ina dariya muka nufi waje ni da ita. Na ce, "Ki zo ki karɓi naki mana." Ai kuwa sai ga ta nan muka tsaya a zaure a sanye. Ta ce, "Yana me yake damun ka ne?" Na yi murmushi, ba na ɓoye wa Bahijja damuwata kamar yadda ita ma ba ta ɓoye min. Na zayyana mata halin da muke ciki. Ita ma sai na ga ta ɓata rai, ta ja ƙaramin tsaki, "Amma wannan ɗan rainin hankali ne, a zatonsa kuɗi zai ruɗe ka? Wallahi kada ma ka kuskura yana ka yadda da batun ko ma me za a yi. Ai ita Hafsat kai take so, kuma duk takamar da yake yi na shi ɗin zuri'ar su ɗaya, ba lallai ne sai shi ɗin ne mijinta ba. Gaskiya yana kana buƙatar addu'a sosai wallahi." Ta ƙara shi magana cike da tausaya mini. Na jinjina kaina, "Haka ne ƙanwata, ki dinga taya ni da addu'a kin ji ko?" Ta ce, "Insha Allahu. Yanzu ka san me? Sai kin faɗa ƙanwata." Ta girgiza kai. "Wallahi kada ka ƙara sauraron sa." Na yi murmushin ganin da na yi tafi ni damuwa. "Haba ƙanwata, ni ne fa, ko kin manta ne ne? Ai ko da wasa ba zan ƙara tsayawa ma jin batunsa ba na banza." Ta ɗan yi murmushi, "Yawwa yana, ni ma fa Yarima ya ce mini da zaran muna yin celebration ɗin kandi ɗinmu na makarantarmu to za a yi biki. Lokaci ɗaya dai za mu yi aure kenan." Muka yi dariya. Ta ce, "Na ji ma fa abbanka yana faɗa wa Goggo har da Zahara za a haɗa, sai dai kuma ya ce har yanzu ta kasa fidda tsayayye." Na yi shiru kaɗan ina mai tunawa koren nan sai da wani gayen nan na kan layinmu ya zo yana sallama da ita. Ta ce ita fa ba za ta fita ba, amma ai da laifin anti Amarya ne tunda ita ke hana ta zuwa. A cewarta dole sai Faisal za ta aura. Abba kuwa ya ce san ba zai baiwa Faisal mara tarbiyya ‘yarsa ba. Ka yi shiru kawai yayana. Na firgita na dube ta. "To ƙanwata, muna dai yi mata addu'ar zaɓin Allah." Ta dube ni sosai kafin ta ce, "Amma yana sai nake gani kamar Zahara kai take so wallahi." Da sauri na ce, "Me yasa kika ce haka?" Gabana ne yake faɗuwa na wannan tambayar. Bana son wani a gida ya gane abin da ke ran Zahara. Na san za a iya cewa auren zumunci za a yi. Ta yi yar dariya, "Wallahi kawai haka nake gani." Na harare ta, ita ma tana dariya ta Ta faɗa miki? Ta girgiza kai kawai. Duba da yanayin yadda take ƙaunar ka ne kamar ya zarta na 'yan uwantaka. Na ƙara hararta ina mai ƙoƙarin barin zauren ɗin. Kiya ji da gulman ki, amma Zahara tana da saurayinta. Ta biyo ni da sauri, haba yayana, ina nawa kyautar ne kam dan Allah? Cikin dariya na zaro 200 ta ma na bata, ta yi godiya ta koma ciki, cike da farin ciki da murnar abin da na yi mata. Ina dawowa gida, tun daga nesa na hangi wata tsaleliyar mota haɗaɗɗiya a ƙofar gidanmu. Mamaki ya kama ni, na ƙarisa ina tunanin motar waye. A ƙofar gidan ne na tadda Abubakar ya fito zai tafi shago. Da sauri na dakatar da shi, kai Abu, kai Habu, zo nan. Cikin ƙunƙuni ya zo. Na ce waye ya zo? Ya sanya gudu yana mai ɗaga murya, ya Usman ne. Na bi shi da kallo sannan na ƙarisa cikin ina mai jin daɗin zuwan yayan nawa, duk da cewa ba shiri muke sosai ba. Har cikin gidan na shigo, na jiyo muryarsu a falon Abba ne ma na nufi ciki. Yana zaune ya sha manyan kaya ya koma wani alhaji, fatar shi sai sheƙi take. Matarsa Firdausi ita ma tana can gefe a zaune a ƙasa ta ɗan dukar da kanta kasancewar Abba na falon. Na wangale baki ina mai ƙarisawa kusa da ya Usman, ya ashe kana hanya, barka da sauka. Ɗan yi murmushi, yauwa alhajinmu. Na yi yar dariya ina girgiza kaina, ko ne dai manyan mu. Shi ma dariya ya ce, baka ga yadda kai in ƙiba ba ne yaya? Da sauri in ta ce tabarkalla. Na dube ta, ta maka min wani harara, na sauke kaina. Abba na dariya ce, Usman, anya kana aikinka? Falon aka yi dariya gaba ɗaya. Ya ce, wallahi Abba muna aiki sosai ma. Shi dai Abba kawai ya kai yake jinjinawa. Da daddare kuma ga mamaki na, muna kwance na ji yaya ta soyewarsa a waya. Na lura san ba da matarsa yake waya ba, sai dai abin da babu ruwanka to naka kallo ne ko kuma saurare. Addu'a kawai ne na kwanta, bacci ya sure ni. Wajen 12:30 na farka domin gyara kwanciya. Na yi mamaki ƙwarai ganin yaya Usman har yanzu waya yake yi. Ikon Allah, kamar ta subuto daga bakina, yaya dai? Ya dube ni duk da cewar mun kashe fitila amma hasken wayarsa ta haska mu. Ya dube ni yana murmushi a lokacin da ya ce, baby, shikenan, sai da safe ko? Ya ƙara cewa, kada ki damu, zan zo a mafarkinki. Daga haka ya kashe wayar ya dube ni fiskarsa ɗauke da murmushi, ya aka yi ne? Ka san aure zan yi nan kusa, yanzu ma maganar ce ta kawo ni wajen Abba. Na razana, aure? Na tambayi kaina, amma a fili na ce, to Allah ya sanya alkhairi. Ya saki ajiyar zuciya ya ce amin. Na gyara kwanciyata na juya na ci gaba da bacci na. Kafin baccin ne da ke idona bai bar ni na tsaya na tunanin maganar ya Usman ba. Misalin ƙarfe 10 na safe na shirya tsab domin tafiya shago. Ya Usman ya dube ni yana mai murmushi, alhazawan shago, shagon za a tafi ne? Na yi dariya na ce, wallahi kuwa. Wai alhazawa, ku ne fa manyan alhazawa manyan mu. Ya jinjina kai yana ɗan taɓe baki, za dai mu zama manyan ku muddin burinmu ya cika. Na dube shi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Cikin sakin fuska ce amin amin. Auren fa zan yi? A mamaki na ce, na dubi ya Usman kafin na yi magana ya riga ni. Mamaki ko? Na kasa magana ina dubansa. Ashe dai ɗazu ba ƙarya na ji ba, hakan ya sanar da ni. Ya juya yana goge kansa da tawul. Tun kafin na auri Firdausi, Alhaji Mahadi wadda nake aiki a ƙarƙashinsa ya bani ‘yarsa. Yanzu lokaci ya yi kuma da zan aure ta. Maganan ce ta kawo ni. Na ɗan yi jin alhajinsa kuma ‘yarsa, sai kuma na ce to Allah ya sa alheri. Ya murmushe ce amin. Na ɗauki wayata na zura aljihu tare da hankicif na da na fito ina mai jinjina batun ya Usman. Cikin gidan nan na nufa. A tsakar gida ne na tadda Firdausu ta fito, ga tsohon cikinta da ya fito, tana riƙe da kayan kari. Ta dube ni nema fuska a sake. Na gaishe ta, ta yi murmushi ta ce lafiya lau Ahmad, yaya yayan naka yana ciki ko? Eh, yana ciki antinmu. Ko na taimaka miki ne? Ta harare ni tana dariya, Allah Ahmad, kai ma dama kana da tsokana ne, barni na zai da kaina. Na yi dariya na fice ina mai sallama ƙofar ɗakin Abba yana shirin fita, shi ma ya shirya. Na durƙusa na gaishe shi sannan na gaida inna. Ta ɗauke kanta tana mai amsawa kamar dole. Ba dan Abba na wajen ba ma na san da wuya ta amsa mini. Abba ya ce yanzu haka za ka tafi kenan? Cikin ladabi ina mai shafan kaina na ce eh. To madalla, ka karya ko? Na ɗan yi jim, na lura Abba bai da ma labarin Ba a bani abinci a gidan nan a dalilin su wai na yi arziki. Na gyaɗa masa kai, eh na karya. Ina ganin sanda inna ta sauke ajiyar zuciya, na yi murmushi kawai. Ya ce na jira shi a waje su rage mini hanya. Na fito ɗakin anti amarya, na leƙa na gaishe ta, ko kallo na bata yi ba balle na sa ran amsa. Na miƙe na fita. Bayan na fita kuwa ne zaman jira. Da misalin ƙarfe 3:30 ina zaune a shago na ji wayata ta yi ƙara ba tare da na san lambar ba. Na ɗauka, bayan na yi sallama aka amsa min daga ɗaya ɓangaren ɗin. Sannan aka ce, "Ahmad, baka shaida ni ba ko?" Ina murmushi kamar mutumin na gani na. Na ce, "Gaskiya ban gane ba kam." Baban Hafsat ne, wato Alhaji Rabi'u Zango. Ban san lokacin da na sauka daga kan kujerata na durƙusa kamar yana gani na ba. Ban damu da kuma 'yan matan da suke tsaye suna sayayya ba. Na ce, "Baba, an wuni lafiya?" Ya ce har da 'yar dariyan shi, "Alhamdulillah. Ahmad, dama nan ban alhajin naka nake so ka turo min, kaji ko?" Gabana ne ya faɗi, na daure na ce, "To baba, insha Allahu yanzu zan turo." Muka yi sallama yana mai sa min albarka. Daga bisani na miƙe na koma mazauni na, ina mai sakin ajiyar zuciya. Na ɗaga kaina sai lokacin ne na lura da 'yan matan nan suna dariya game da satar kallo na. Na san bai wuce risina wanda na yi ne ya ba su dariya ba. Na yi murmushi kawai ina mai ci gaba da lalubo lambar Abba. Sai bugun zuciya da yake damuna. Ban san me wannan da baba yake nufi da namban Abba ba. Na zura wayar ido lokacin da kwamfuta ta tabbatar min saƙon ya isa ga baba. Na buga na tambaye shi, ya ƙara tabbatar min ya gani. Muka sallama, na sauke ajiyar zuciya ina mai jinjina wa kaina. Jikin kujera na zuba wa Tasi'u idanu, ina jin sa yana hirarsa da 'yan matan nan. Kallon su kawai nake, amma gaba ɗaya hankali na baya tare da su. Na tafi tunanin abin da zai faru. Ƙarshe ma na ji gaba ɗaya zaman ya gagare ni. Na miƙe jiki babu ƙwari, na dubi Tasi'u, "Ka kula sosai don Allah, zan je na dawo." Tasi'u ya gyaɗa kai, "To sai ka dawo." Kai kawai na iya gyaɗawa. Na fice ba tare da ko waiwaye ba. Kai tsaye ban zame ko ina ba sai gidan su Badamasi. Baba mai gadi ya tabbatar min yana cikin gidan. Na nufi shashin mami. A falo na tadda ta ita ma zaune tare da Badamasi. Cikin dariya ya ce, "Au, dama kana hanya." Na yi dariya lokacin da na durƙusa ina gaida mamin nasa. Ta amsa fuska a sake ta ce, "Ahmed, kwana biyu sai dai kawai ka zo a ji sautin muryarka yana tashi daga wurin abokinka ko? Ba ka son ƙarisowa ka gaishe ni?" Na sunkura da kaina ina mai jin kunya. Cikin murmushi na ce, "Ba haka ba ne mami." "Haka ne mana Ahmed, da Allah a kula da zumunci. To ya kasuwa?" "Alhamdulillah." "To Allah ya taimaka." "Amin mami." Daga nan na koma gefen Badamasi na zauna. Ya dube ni na, "Ya dai mutumina, na ganka wani iri fa?" Na shafi kaina daidai lokacin da mami take mas ta miƙe ta haura sama, "Kai dai bari, sai a hankali." Na kasa samun nutsuwa a zuciyata. Yanzu baban Hafsa da kira ne yake tambaya ta lambar Abba. Na tura masa namba, ina fargabar abin da zai biyo baya. Badamasi shi ma shiru yayi yana tunani kafin ya ce, "To ikon Allah kenan, me yake, menene kuma ke faruwa?" Na ɗaga masa kafaɗa kaɗan. "Ni dai ba zan ce gashi nan ba, amma na tabbata akwai wata ƙara da take wata a ƙasa, kuma fata na Allah ya sa ta kasance alheri. Kai ba na ma mantawa, ban sanar da kai yadda muka yi da wannan ɗan iskan ba." Badamasi ya tashi daga kishingiɗan da ya yi yana duba na cikin rashin fahimta, wa kenan? Na zayyana masa yadda muka yi da Suleiman. Aiko sai na ji Badamasi ya ɗungumo uban ashir ya makota baki. Na sa hannu na sa na rufe masa baki saboda abin da muka gani ta kafar benin alamun mami za ta iya ji. Ya cire hannun yana dariya. Ni ma dariya ne, na ce, "Kai wallahi renin hankalin wannan ya kai." Ban san sa'ad da na zunduma a bashar ba. Wato kai ka haƙura ka bar masa kenan. Ɗan sai kuma ya fasa ya kwafa, bar ɗan iska kawai, kuma insha Allahu ba zai same ta ba. Ne murmushi kafin na ce, "Kai ni yanzu ma na kasa samun nutsuwa har sai na ji daga Mu yi fatan alkhairi kawai, kada ka damu." Mai daidai nan mai aikin su ta sauko daga saman mami. Badamasi kuwa ya umarce ta da ta kawo mai ruwa.
Sai la'asar muka rabu da Badamasi yana mai ƙara kwantar min da hankali. Na kira Hafsat muka yi hirar mu kamar da. Na lura ba ta da damuwa, idan ma akwai wata matsalar da neman da baba ke yi wa Abba, to ba ta da masaniya. Kai tsaye shago na koma, ko gida ban leƙa ba. A nan na tadda Tasi'u yana fama da masu sayayya, na taimaka masa. Bayan an rabu ne ya dube ni yana murmushi, "Oga, ka ji mutanenka ko?" Cikin rashin fahimta na ɗan ɗaga kafaɗa, "Su fa?" Ya yi dariya, "Waɗannan 'yan matan da ka bari ɗazu. Tambaya na suke wai don Allah kana da aure ne? Na ce musu ka dai kusan yin auren, sai suka ce ko zan ba su lambar ka. Na ce wayata babu caji, sun ce dai za su dawo." Na ja ƙaramin tsakin na dariya haɗe da girgiza kaina. Mata ba su da kunya ko kaɗan. Ai da kashi na ma da ka ce musu na yi aure. Yanzu idan suka dawo sai ka san yadda za ka yi da su, don babu yarinyar da zan saurara. Ta ya dariya, "Wallahi oga, daga ganin su kuma 'yan duniya ne." Ni ma na yi dariyar a lokacin ne da nake kakkaɓe kayan da na cire wadda suka yi ƙura. To Allah, 'yan matan yanzu ba ƙaramin wauta da zubar da kimansu da mutunci suke ba, ba sa jin kunyar buɗe baki su ce wasu na son wani ɗa namiji. Mace duk inda aka santa to tana da kunya da kamun kai, amma banda matanmu na yanzu. Inda Hafsat ke burge ni kenan. Tasi'u ya juya na murmushi, "Gaskiya ne oga, sai dai ni ma." Murmushi kawai na ina mai ci gaba da aiki na. Ko da na koma gida bayan tashi na daga shago kasuwar yau, ban ji daɗin yanayi na da wuri na tashi tun ƙarfe 8 na zaure. Ƙarfe 8 a zaure na haɗu da Zahara za ta fita, ta ci kwalliya. Na tsaya ta kamar yadda ita ma ta tsaya tana jira na wuce kafin ta samu shigewa. Sai kamshi yake tashi, hakan ya tabbatar min baƙo ta yi. Na girgiza kaina a zuciyata na ayyana yanzu haka Zahara ta zama wai ita ma har ta san ta ci kwalliya ta fita wajen saurayi. Jin da ta yi shiru ban motsa ba ne ya sa ta ɗago kyawawan idanunta ta zuba min tana murmushi, wadda na gan shi wani daban kamar ba Zahara ce ta yi ba. Murya ta cike da sanyi ina kallon ta, kan na yi magana ta ce, "Ya Ahmad, zan wuce." Sai ma na jingina da bango ina mai harɗe hannuwa na guri ɗaya. Cikin kwaikwayon muryanta na ce, "Anti Zahara, ne ma wucewa zan yi." Ta yi ‘yar dariya tana mai sanya hannu a fuskanta. Na yi murmushi, "Saurayinki ne ya zo shi ko?" Wata ce komai ba, na tabbata ko za mu kwana ko awa nawa za mu kai ba za ta yi magana ba. Dole na bata waje ta fice da saurinta. Zuciyata ta fara gaya min lallai Zahara ta daina sona. Kawai sai na tsinci kaina da sanyin jiki. To amma me zan damu kaina? Ni din ma ai haka na fi so. Na watsar da batun kawai na shige ɗaki. Ya Usman baya nan, ya fita. Na faɗa kan gado ina mai cike da tunani, hankalina ya kasa kwanciya, damuwa ta mini yawa. Dole na miƙe jiki babu ƙwari na fita. Na wuce Zahara tana tsaye a gaban wata mota, baƙar mota Siyana. Wani saurayi ne ya sha gogaggiyar shadda, sai zuba ƙamshi yake kamar wani rediyo, sai surutu babu nutsuwa. Ita kuwa ta yi shiru kawai tana sauraron sa. Duk wannan kallon na yi ne a 'yan sakanni. Na shige na nufi wajen baba mai gadi na zauna, bana buƙatar hayaniyar surutu akan inda ake. Hakan yasa na ƙi nufar wajen Idi, na tabbata zai takura min da gulmansa ta banza kamar wani mace. Baba mai gadi yana zaune tare da tsofaffi uku suna hira. Na musu sallama sannan na zauna. Ya dube ni, "Malam Ahmadu, ya saye da sayarwa?" Na yi murmushi, "Wallahi baba, sai godiyar Allah." Tun daga haka ban ƙara ce masa uffan ba. Gaba ɗaya hankali na koma kansu Zahara ne. Har ƙarfe 9 ta buga suna tare. Ta kai dai bai ishe ni, ni ba wani abu nake tunawa ba sai kawai kawai dai yadda take wani doka masa murmushi sai ka ce wani mijinta. Tsaki kawai na ja don ban da kayan haushi irin na ya mace, me za ta biya ma wannan gaza? Haka ne ta sake-sake na a dole. Haka na miƙe na koma cikin gida. Bayan mun haɗa ido da Zahara, na harare ta, ta ɗauke kai kamar ma bata ganni ba, ta ci gaba da zancenta. Na ƙara jan tsaki na faɗa ɗaki na. Wayata na duba na ga sau uku Hafsat ta kira ni, hakan ya sa na bi bayanta, amma na ta wayar a kashe. To ko lafiya kuma? Nake tambayar kaina a daidai lokacin da nake jin faɗuwar gaba. Tsabar gajiya ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Ina tunane tunane, mafarkai na duk akan Hafsat ne kuma marasa daɗi. Hakan yasa na tashi ina mai cike da ɗacin zuciya. Yanayin gidan gaba ɗaya babu daɗi gare ni. Da ƙyar na miƙe na shiga toilet. Ya Usman baya ɗakin.
Ko da yake na san yana cikin gida domin rana ta soma fitowa. Na fito daga wanka, na ɗauki wayana na ƙara gwada lambar Hafsat, cikin lokacin ma dai a kashe take. Jikina ne ya ƙara yin mugun sanyi ko da na shirya na fito tsaf cikin shiri na tafiya na shiga falon Abba, na tunkura na takura ina mai sallama. Bana zaton ya ji saboda faɗan da na yanayi ne wadda babu tantama da ya Usman yake. Yaushe kai auren da har kake batun yin wani? Anya kana da hankali kuwa? Matarka da tsohon ciki kana batun ƙara aure, Usmanu? Ban ji dai abin da ya Usman ɗin yake faɗa ba, ya juya yana wani yanayi. Na koma baya da zummar sai ya fito na shiga. To ai Abba da gaskiyarsa, ni ƴan uwana maza suna bani mamaki, a ce sai su dai sai kawai saboda kwaɗayi da jaraban da ke damunsu sai ka ga wani namiji bai ajiye wani abun a zo a gani ba, wai ma aurensa na farko a gidan haya ya sanya matar, amma wajen bala'i ya jajibo wa kansa aure na biyu na gidan ma bai ƙoshi ba, amma na ƙoƙarin ƙarowa kansa nauyi. Allah sarki, na tabbata matarsa bata san wannan auren da yake shirin jajibowa ba a yanayin nan da aka fito. Ban ji fitowarsa ba sai takunsa kawai na ji akan hakan ya sa na bi shi da kallon. Ban lura da yanayin fuskan nan nashi ba kasancewar ya juya mini baya. Ɗakin inna ta sa na ga ya nufa nan tasa. Na yi sallama na shiga wajen Abba, da alamun baya cikin walwala. Gani na ne yasa ya ɗan saki fuska ya dube ni kaɗan. Na gaida shi, amsa mai yana mai duba na. Ina shirin tashi ya kira sunana, "Ahmadu." Na jiyo, "Na'am Abba." Ba tare da ya dube ni ba yana mai duban ƙasa ya ce, "Zo ka zauna, akwai maganar da za mu yi." Gabana ne ya faɗi yana dukan tara tara. Na dawo na zauna ya soma magana. "Mahaifin Hafsat ya kira ni a jiya da yamma, ya ce yana son gani na. In ce da ya Amadu ba wani laifi ka aikata ba." Na girgiza kaina, tsabar kiɗimewa da muryata ta yana rawa na samu abin ya yi yawa. Ban furta komai ba. "Wallahi Abba, ban yi laifin komai ba." Abba ya sauke ajiyar zuciya. "Shikenan Amadu, na sanar da shi zan je yau da yamma, amma in Allah ya yarda mun fatan alheri. Na ga kamar hankalinka ya tashi, kada ka damu, na san Alhaji Rabi'u ba shi da mugun hali, babu abin da zai raba Faruk da yanayin nan da ake ciki, ka ji ko?" Na ɗan samu nutsuwa na gyaɗa kaina. "To Abba." Ya murmushi yana shirin magana sai ga sallamar inna. Daga jin yadda sallamar ɗin take kuwa ta fito ƙasan murya cike da masifa na amsa ina mai da dubana ga Abba. Ya gaya mini, ya gyaɗa mini kai alamar na tafi kawai abina. Na miƙe jikina babu ƙwari na fice ina risina na gaida inna. Ta maka mini harara, ta ja dogon tsaki, sannan na sanya kai na bar falon ɗin tun kan ma ta ƙarisa ɗauke ni da ƙafin ɗauke ni da mari. Ta soma faɗa akan Alhaji, akan wani dalili zaka ce yaron nan ba zai aure ba. Abinda na ji iyakar shi kenan, na shuri takalma na na bar tsakar gida. Cikin sa'a dama ina tunanin yadda zan samu ruwan zafi domin yin kari, kasancewar na sayi madara da Fik na leda har biyu biyu da Milo biyar, sai kullin sukari na ajiye biredi shi kuwa tun dare idan zan dawo daga shago nake shigowa da shi. Na hangi Zahara a kicin tana juya ruwan zafi. Anti kuwa tun safe ta tafi kai Saifu Salihu asibiti, ba shi da lafiya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na ƙarisa bakin kicin ɗin nan. Ta dube ni tana murmushin nan nata, ta ɗan risina kaɗan ta gaishe ni cikin murmushin. Na ce, "Lafiya lau ƙanwata, jarabawar taku ya take ne? Yau baki da fefa hala?" Zara fuska a sake ta ce, "Eh, yau dai bani da fefa, Hafsat ce take da fefa geography, amma an sai wajen ƙarfe 4." Na gyaɗa kaina. "Ok, Allah ya taimaka. Ƙawar taki ma tun jiya wayarta a kashe, ta min wani irin kallo, kallon da ya sa na fassara shi da wani yanayi. Daga baya fassaran ya gagara." Tana mai fasa kwai cikin wani abu ta ce, "Ai na ji ba ta jin daɗi ne, domin jiya da safe mun yi waya da ita, ta sanar da ni ciwon kai take fama da shi, ni ma sai na ji babu daɗi. Allah sarki, Allah ba ta lafiya." Ta yi murmushi, "Amin. Ni ma a zuba min Lipton ɗin mana." Na gyara tsayuwa. "Kai ƙanwata, kina da saurin fahimta.
Zuba min ko na kawo kofi na ne? Cike da tausayawa ta dube ni, muryata a sanye ta ce, ka manta kawai. Wato ka manta ma kana da kofi a kicin ɗin nan? Ya Ahmad kenan, ka yi haƙuri don Allah, na ga kai ma ka ɗauki zafi da hukuncin su anti. Wallahi ya Ahmad, duk abin da aka yi girki ina ɗaukowa in kawo maka naka. A yanzu da aka daina baka bana jin daɗi ko kaɗan. Akwai sa'ad da na ɗiba zan kawo maka, anti cewa ta yi idan na taka zaure da niyyar kai maka abinci ba ta yafe min ba. Shi yasa dole na zuba ido, ƙwalla har sun cika mata ido. Tsayawa na ina mai ƙura mata ido. Na ƙare mata kallo, babu tambayar da yake yawo a kwanyata sai guda biyu. Wani irin so Zahra take min, tausayi ne ko kuma tsantsar soyayya ce? Sai dai bana son na fiye damuwa da lamarinta. Na kau da wannan tunani ina mai watsa mata murmushi, wadda ba zan ce ga dalilin yin murmushin nan ba, wadda ban fiye yin sa ba sai ga mutane masu muhimmanci irin su Hafsat da Badamasi. A hankali sai kasa da kanta na ce, ƙanwata. Na'am. Na gode da ƙaunarki a gare ni. Allah ya baki miji na gari wadda zai kula min da ke, ya guji dukkanin abin da zai ɓata miki ranki. Da sauri kuma na ga ta kalle ni lokacin hawayenta suka yi nasarar zubowa akan fuskanta mai sheƙi. Matuƙar tausayi Zahara ta bani. Na ɗaga ƙafa zan shige kicin ɗin, sai kuma na fasa. Da sauri na juya ina faɗi, bari dai na kawo kofin. Ban bari na ƙara jin abin da za ta ce ba, na bar wajen. Idanuna da suka kaɗa suka yi ja, ba shakka na yadda har yanzu Zahara na so na. Ta yaya zan iya cire Zahara daga zuciyata? Ta yaya zan iya cire wa Zahara soyayyata a zuciyarta? Lallai kuwa idan inda a ce zan iya, da na daɗe da aiwatarwa. Me yasa zuciya ba ta shawara da mutum ne? Me yasa zuciyar Zahara za ta yaudare ta ta hanyar kamuwa da soyayyata? Me yasa bata hango tarin hatsarin da ke cikin kasantuwar hakan ba? Na rintse idanuna, babu abin da yake damuna, su ma suna damun zuciyata. A matuƙar tausayi ina tausaya wa Zahara, sai dai bana jin zan iya karɓan soyayyanta, domin ba zan iya jure zagin da iyayena za su sha wajen anti ba. Da ƙyar na iya ɗaukan kofi na koma kicin ɗin, babu Zahara, sai na hangi ruwan zafi a kofin da ta kira da shi ne nawa. An ɗora plate a kansa. Na murmushi mai ciwo, na tabbata tana cikin damuwa, sai dai ba zan iya zuwa na rarrashe ta ba. Na buɗe kawai sai na ga ƙwai ne a cikin plate ɗin nan, na san nawa ne. Na juye a ruwan zafin a kofin da na kawo, na nemi leda na sa ƙwan a ciki, na bar kicin ɗin. Na yi haka ne domin ba na son karya dokan da su inna suka kafa mini akan kada na taɓa kwanukansu. Wannan kenan. Bayan na gama karin kumallo na nufi shago, rabin hankali na gaba ɗaya yana kan agogo. Bini bini zan kalla ina mai lissafin awannin da ya rage Abba ya je ga baban Hafsat. Da misalin ƙarfe 5 mun gama cin abinci. A shago muna zaune da samari a ƙofar shago muna hira, har lokacin hankali na baya tare da ni. Wayata ta yi ƙara, na duba na ga sunan Abba ne ya fito. Ko ma meye dai ta faru ta ƙare. Sallama kawai ne ina mai karawa a kunne na. Abba ya amsa ya ƙara da cewa, Ahmadu, kana ina? Muryata na rawa na ce, ina shago. To madalla, ka zo yanzu, muna son ganin ka a gida. Gabana ne mugun faɗuwa, na amsa muka yi sallama na miƙe. Usaini, ɗaya daga cikin samarin nan, ya dube ni, sai ina? Na yi murmushi. Kiran Abba suka min fatan a dawo lafiya, na amsa na dubi Tasi'u, yanzu zan dawo, ka kula dan Allah. Daga nan na fice na ƙara tafiya ina mai addu'ar fatan alheri ga kiran da Abba ya mini. Ban tsaya ko ina ba sai ƙofar falon Abba. Tunda na hangi takalma na sha jinin jikina, sai na ji ƙafafuna sun yi mini nauyi, har sai da na ga an ɗaga labulen, ya Usman ne zai fito. Haka yasa dole na shige da sallama. Kawu Murtala ne da kawu Lawan sai kuma Abba suka amsa min. Zuciya ta rawa take, na ƙarisa na durƙusa kusa da Abba. A ladabce na gaishe su, suka amsa min. Shiru ne ya ɗan ratsa kafin na tsinkaya muryar kawu Murtala ya soma magana. Ahmadu ya kira sunana cike da fargaba, ba tare da na iya duban fuskan su ba na amsa. Kawu ya ce, ka yarda da komai, duk abin da Allah ya tsara wa bawa mai kyau ne. Gabana ne ya ci gaba da faɗuwa, ban iya magana ba illa dai gyaɗa kaina da na yi. Ya ci gaba, madalla, namiji baya auren matar da ba nasa ba, auren matar da Allah bai tsaga rabonsa ba ce. Haka kuma mace ba ta auren mijin da babu rabo a tare da su. Ahmadu, a yau mun je gidan Alhaji Rabi'u Zango da abbanka saboda kiran da ya samu daga gare shi. Bayan mun je mun tattauna akan aurenka da 'yar wajensa, ya ba mu haƙuri iya haƙuri, ya nuna mana cewa zai ba wa 'yar 'Yar tasa ɗan ɗan uwansa, a bisa umarnin da mahaifiyarsu ta bashi, wato kakar yarinyar wacce ta haife shi, ita ta zartar da hukuncin cewa muddin bai bai wa ɗan ɗan uwansa ba, to za ta tsine masa. Kaga idan har ya kasance ɗa na gari, to dole zai mata biyayya, bi umarnin mahaifiyarsa. Wannan haka yake. Ka yi haƙuri Amadu, Allah ya shirya maka abin da ya kamata. Allah ya yi kai, Allah ya kai, ba mijin Hafsat ba ne. Ka daure ka sanya wa zuciyar haka haƙuri da nutsuwa, ka yawaita addu'a domin yayewar soyayyar Hafsa daga zuciyarka, ka ji ko? Kawu Lawan da Abba suka amshi zancen da cewa gaskiya ne wannan. Abba ya soma magana cikin dashashshiyar murya: "Ɗana, ka yi haƙuri, ka bar batun yarinyar nan kawai, ka bari. Iya rashin kyautatawa ƙwarai ba su kyautata ba, sun yi mana ba daidai ba. Kada ka takura zuciyarka, an san dole ne ka damu Amadu, amma ka yi haƙuri, Allah zai baka wacce ta fita." A zuciyata ko cewa ne, anya kuwa zan samu? Shin wasu Abba sun san raɗaɗi da kuma azabar da ake ji akan rabuwa da masoyi? Na ayyana a zuciyata, ban iya furta komai ba saboda yawun bakina da ya kafe. Na miƙe tsaye ina dafe da ƙirjina, dan kafata kawai nake, ina mai ji kamar zan zube. Ina ɗaga kaina sai na hangi Zahara a tsaye a ƙofar ɗakinsu tana duba na da jajayen idanunta, ga hawaye yana zuba. Na ɗauke kaina, ban ce ƙala ba. Ina shiga ɗakina na zube ƙasa ina mai zuba uban tagumi. Kukan ma ya ƙi zuwa, komai jinsa nake kamar a mafarki. Na kasa gaskata lamarin ko kaɗan. Ƙarara na jingina kaina da jikin gado, idanuna na rintse kai. Wannan maganar ba gaskiya ba ce. To waye zai maka ƙarya cikin waɗannan bayan Allah, Ahmadu? Tambayar da na yi wa kaina kenan, amsar kuwa bani da ita, domin babu wadda zai min wasa makamancin wannan. Ga Zahara ma na ga tana zub da hawaye, ko dai sun yi maganar da aminiyarta ne, ko kuma ta ji tattaunawar mu ne. To ya za a yi na ƙara gaskatawa? Tuni na tuna da wayata, na lalubo ta aljihu na, sai na tsaya ina ƙarewa hoton Hafsat kallo wadda yake screen na waya na, kafin na sauke ajiyar zuciya. A hankali na rubuta lambanta ba tare da wahalar lalubowa ba, domin na haddace lambar Hafsat a kwanyata. Ya shiga ringing sai da ya kusa tsinkewa sannan na ji an ɗauka. Kusan tare muka yi wa juna sallama muka yi shiru. Masanye ta amsa mini sallama. Na limshe ido ina mai jin daɗi, muryar tana tsaga jikina. Sai a lokacin hawaye ya zubo daga idanuna zuwa kuncina. "Beauty." Shiru. Na ji shekar kuka, zuciyata ta ci gaba da yin zafi. Da ƙyar na daure na ƙara kiran sunanta, ta ce "Na'am my heart." Ta faɗi haka muryar ta na rawa. Na ji wata irin magana ne. "Abban ki ya ce zai aurar da ke ga Suleiman, haka ne?" Ta haushi sheƙa ne ma har lokacin hawaye bai yanke ba. Na ƙara cewa, "Beauty, taimaka ki sanar da ni," cikin ɗaga murya, alamar dai muryar ta shaƙe. Ta shaƙe ita ma muryar ta a shaƙe ta ce, "My heart, ina cikin tashin hankali, gefe guda kuma ina matuƙar tausaya wa kaina na auren yaya Suleiman. Wani hali zan shiga idan na auri waninka? Wallahi bana jin zan iya biyayya a gare shi. Ya Ahmad, ka taimaka mu san abin da ya kamata mu yi. Kada ka sa na faɗa kuncin rayuwa sanadin wannan al'amarin. A baya na yi wa lamarin nan kallon mai sauƙi ne, kasancewa babana yana ƙaunar aurena da kai. Ashe akwai ranar da babana shi ma zai amince da batun auren yaya Suleiman?" Ta ƙara fashewa da matsanancin kuka ba ƙaƙƙautawa. Na rikice ni kaina ina kuka. Na ce, "Hafsat." "Na'am my heart." Sai kuma na kasa magana, kawai na kashe wayata na ajiye gefe. Zuciyata na ta farfasa ba kaɗan kaɗan ba. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniya kamar Hafsat ba. Bana jin zan ƙara duban wata budurwa a matsayin soyayya bayan Hafsat. Zan yi kuwa? Yaya zan yi? Na ƙara ɗaukar waya na danna na kira. Ko ringing biyu bata yi ba ta ɗauka. "My heart, ya muna magana ka kashe waya?" Na yi murmushin takaici. "Beauty, ba zan juri sauraron kukan ki ba, dan Allah ki daina kukan nan. Ya kike so na ki ƙara mini damuwa kenan?" Ta ce, "Yaya na, kai haƙuri kai ya, bana jin zan iya zubar da hawaye na. Matuƙar ban same ka ba, to ba zan daina zubarwa ba. Ya Ahmad, a yau baba ke sanar da ni ya yanke aure na da ya Suleiman. Ina cikin tashin hankali har yanzu. Na fi tunanin mafarki nake yi, nan ba da jimawa ba zan farka. Na kasa yarjewa akan zuciyata da gaske take yi. Baba ya kira ni ya yi batun aurena da ya Suleiman nan da sati 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ahmad, kada ka bari haka ta faru, don Allah kada ka bar ni, don Allah." Ta ƙara sanya mini kuka, gaba ɗaya ta gama gigita ni, ne kaina hawaye ne ya ƙaru yana zubewa a kuncina. "Hafsat, ina zan ganki a yanzu?" Da sauri ta amsa, "Yaya Ahmad, idan dai haka ne mu haɗu a gidan antina, unguwar da ɗaya ce, unguwar da Ai ka sani. Na katse ta, na gane gidan nan, na gane wurin. To mu haɗu. To shikenan. Na kashe wayar sannan na fito. Ban saurari motar Abba ba ma, kasancewar makullin yana gurinsa har lokacin yana tare da su kawo. Na miƙe na yi titi, na dakatar da mai a daidaita sahu, na ɗauki hanyar unguwar Hotoro. Wayo Allah. To a nan dai zan dakata, nan shine ƙarshen littafinmu na huɗu. Sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance daga littafin Ahmadu Labari Na. Na haka ku nemi littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Rufaida Umar. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Fatan alkhairi.